Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu ta wannan kafa ta Isha FM
Ikon Allah, muna samun matsalar network, jama'a, ku yi haƙuri.
a waɗannan darussa namu
إلا حميما وغساقا
na littattafai
جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Na'am Sheikh, ka dawo. Muna godiya sosai Sheikh.
Yawa. Na'am.
Fagen naka ne ciki wasu Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka ta Isha FM a karatunmu na mako mako na waɗannan littattafai guda biyu, wato littafin Al'uqudud Durriya da kuma Jawahirul Ma'ani. Yau ma kamar yadda muka saba bisa ga yajewar Allah subhanahu wa ta'ala, a yau muna maraicen Lahadi 26 ga watan Zulhijja a shekara ta 1446 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 22 ga watan 6 a shekara ta 2025 miladiya. A yau za mu darasi na 40 daidai. Kuma in ba a manta ba, a karatunmu na littafin Al'uqudud Durriya har yanzu dai muna ƙarƙashin tsokaci da Ibn Abdulhadi yake yi game da wani littafi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta dangane da yaƙin Tatar da suka yi ga ƙasar Sham. Littafin da ya kira shi da suna Kitabu Sheikh fi Hadisati Ghazwi Tatari li Biladi Sham. To har yanzu dai muna ƙarƙashin wannan matashiya wanda Ibn Abdulhadi yana ta kawo maganganun Ibn Taymiyyah kai tsaye daga wannan littafi. Da haka mun tsaya gaba da Ibn Taymiyyah ke cewa minhum ila ghairi zalika min anwa'il fitna. To sai ci gaba da cewa thumma qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala qad kanu ahadullaha min qablu. Hakika su munafukai sun kasance sun yi wa Allah alkawari kafin lokacin yaƙin Ahzab. Menene alkawarin? Shine la yuwalluna al-adbara, ba za su juya baya ba idan sun gamu da makiya in an fito filin daga. Wa kana ahdullahi mas'ula, kuma shi alkawarin Allah abin tambaya ne, ma'ana duk wanda ya wa Allah alkawari to ya sani Allah zai tambaye shi akan wannan alkawari in ya cika ko in bai cika ba. Sai ce wa hadhihi halatu aqwamin, wannan shine halin wasu mutane, ahadu thumma nakathu, sun yi alkawari kuma daga baya suka warware alkawarin suka gaza cikawa, qadiman wa hadithan, a da can da kuma a yanzu. Fi hadhihi alghazwati, har a wannan yaƙi ma, fa innal amal madi, domin shekarar da ta shuɗe inji Ibn Taymiyya, wa fi hadha al'am, da kuma wannan shekara, fi awwalil amri, cikin farkon lamarin, minan nasi, daga cikin mutane, min asnafin nasi, na dangogin mutane, man ahada ala ay yuqatila wa la yafirra, daga cikin mutane akwai wanda ya alkawari sai dai ya mutu ba zai gudu ba a filin daga. Thumma farra, sannan daga baya kuma ya gudu, munhaziman, yana mai karayar zuciya da karayar gwiwa, lamma shtadda al'amru, lokacin da al'amarin ya tsananta. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah madaukakin sarki ya sake cewa qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Kul ka ce da su lan yanfa'akumul firaru, ai gudu ba zai tsinana muku komai ba, in farartum, in ma kun gudun, min al-mauti, ba zai tsina muku komai daga mutuwa ba, domin gudu a filin daga baya hana mutuwa. Awil qatli, ko in kun gudu, gudun ba zai hana muku yaƙin ya cin muku ba in Allah ya kaddara faruwar haka. Wa idan, kuma ko da ma kun gudun, la tumatta'una illa qalila, ku sani dai ba za a jiyar da ku daɗi ba a wannan rayuwar duniya sai na ɗan wani lokaci ƙanƙani.
A suratul Ahzab aya ta 16. Fa akhbara Allah, Allah ya ba da labari, annal firara, cewa gujewa mutuwa, la yanfa'u, baya amfanarwa, la min al-mauti, ko daga mutuwar, wala min al-qatl, ko daga yaƙin ko kisan. Fal firaru min al-mauti kal firari min at-ta'un. Da haka Ibn Taymiyya ce gujewa mutuwa kamar gujewa annoba ne. Walidhalika, saboda haka ne ma, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: idza waqa'a bi ardin wa antum biha, idan annoba ta auku a wata ƙasa kuna ciki, fala takhruju firaran minhu, kada ku fita dan guje mata. Wal firaru min al qatl, Ibn Taymiyya ya sake cewa kaga gujewa mutuwa, kal firari min al jihadi, kamar gujewa a filin daga na jihadi, duk wannan abu ɗaya ne. Sai ce wa harfu lan, harafin lan da Allah ya amfani da shi ya ce kullan yanfa akumul firaru, ya ce yun fil fi'la, yana kore aiki ne fi zamanin mustaqbali, a zamani mai zuwa nan gaba. Abin nufi, ku sani har a nan gaba gujewa mutuwa ba zai amfanar ba. Wal fi'ilu, kuma gashi fi'ilin na kira, ya zo na kira. Wan nakiratu, ita kuma na kira, fi siyaqin nafi, in ta zo a fagen korewa, ta ummu, tana game jami'a afradiha, dukkan ɗaiɗaikun abin da take magana a kai. Faqtada zalika, dan haka wannan yana hukunta annal firara min al maut, cewa gujewa mutuwa, aw al qatl, ko gujewa daga filin daga, laysa fihi manfa'a, ba wani amfani a cikin sa, abadan, har abada. Wa hadha khabarullahi sadiqu, wannan labarin Allah ne mai gaskiya. Ko ka ce khabarullahi as-sadiqu, sai zama as-sadiqu sifa ce ta al-khabar, ko kuma ya zama khabarullahi sadiqi, sai ya zama as-sadiqi sifa ce ta Allah. Kowanne aka karanta duk ɗaya ne. Faman i'taqada, duk wanda ya kudurta, anna zalika manfa'a, cewa hakan yana amfanarwa, faqad kazzaba Allah fi khabarihi, to ya karyata Allah cikin labarin da Allah ya bayar. In kana tsammanin wai in ka gudu hakan yana hana mutuwa ta cimma, ko in ka gudu yana hana annoba ta cimma, ko in ka gudu yana hana in Allah ya kaddara za a kashe ka a filin daga mai kisan ya cimma, to duk in kariya haka, to kamar ka karyata Allah ne cikin wancan labari da ya bayar cewa kullun yanfa akumul firaru min al-mauti in farartum min al-mauti aw al-qatl. Ibn Taymiyya ci gaba da cewa wa tajruba, kuma yau da gobe, tadullu, tana nuni, ala mithli ma dalla alaihi al-Qur'anu, bisa ga abin da Qur'ani ya nuna. Fa inna ha'ula'i alladhina farru fi hadha al-am, domin waɗannan wanda suka gudu a wannan shekara, lam yanfa'ahum firaruhum, gudun nasu bai amfanar da su komai ba, bal khasiru addina wa dunya, bar ma dai khasiru, sun yi asara, addina wa duniya, addini da kuma duniya, ma'ana babu ladan Allah, ba su kuma samu abin da suke nema na duniya ba. Wa tafawatu fil masa'ibi, duk da sun fifici juna a wajen musibu, kowa sai da wata musiba ta cin masa, amma za ka samu ta wani daidai da ta wani, ta wani ta ɗari ta wani, ta wani ƙasa da ta wani. Wal murabituna, su ko waɗanda suka jajirce suka tsaya a filin daga, as-sabituna, wanda suka tabbata, nafa'ahum zalika fi dini wa dunya, wannan tabbatar tasu ta yi musu amfani a addini domin za su samu ladan Allah, wa duniya, kuma ta yi musu amfani a duniya domin Allah zai tabbatar da sunansu da darajarsu da martabarsu a idan mutane. Hatta al-maut, har mutuwa, allazi farru minhu, wanda wa'incan suka guje mata, kasura fihim, sai da ta dawo kuma ta yawaita a cikinsu. Wa qalla fil muqimina, amma su wanda ba su gudun ba sai mutuwa ta karanta a cikinsu. Famata ma'al harbi man sha Allah, wanda suka gudun, famata ma'al harbi man sha Allah, wanda Allah ya kaddara masa mutuwa a filin daga ya mutu. والطالبون للعدو والمعاقبون لهم لم يمت منهم أحد. Amma والطالبون, waɗanda kuma famata ma'al harbi man sha Allah, waɗanda Allah ya kaddara musu mutuwa duk da sun gudun sai da suka mutu. Amma wattalibuna lil aduwi, su kuma masu neman abokan gaba dan a gwabza, wal mu'aqibuna lahum, da kuma waɗanda suke bibiyar su, lam yamut minhum ahadun, ba wanda ya mutu daga cikin su, wala qutila, kuma ba a kashe ba. Qallal mautu jiddan fil baladi, matuƙa ƙwarai mutuwa ta karanta a gari a wannan lokaci. Min hini kharajal faruna, tun lokacin da masu gudu suka fita suka gudu, Allah cikin hikimarsa kuma sai ya ɗauke mutuwa a garin, ya zama An daina mutuwa da yawa kuma akai-akai. Sai cewa haka za sunnatullahi qadiman wa haditha, wannan shine tsarin Allah a da da kuma a yanzu. Thumma qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya sake cewa wa idhan la tumatta'una illa qalila, in ma kun yi hakan to ku sani ba za mu jiyar da ku daɗi ba dai sai ɗan ƙanƙanin lokaci. Yaqulu, Ubangiji yana faɗar hakan ne kan cewa law kana al-firaru yanfa'ukum, da a ce gudun ma zai amfane ku, to lam yanfa'akum, ba zai amfane ku da komai ba illa hayatan qalila, sai wata 'yan rayuwa kankanwa. Thumma tamutuna, sannan duk da haka daga baya kuma za ku zo ku mutu. Fa innal mauta la budda minhu, domin ita mutuwa babu makawa daga ita. Wa qad hukiya an ba'd al hamqa, Ibn Taymiyya ya ce an hakaito labari daga wasu wawaye. Lafazin hamqa jam'u ahmaq, ahmaq wawa, hamqa wawaye da yawa. Annahu qala, wai yana cewa fa nahnu nuridu bidhalika alqalila, yo ai mu daman jin daɗin qalilan din muke nema. Wai ma'ana da Allah ya ce fa idhal la tumatta'una illa qalila, wa iyazu billah, sai ya ce to ai mu daman dan qalil din muke nema. Ma'ana kamar yana wa Allah martani kenan. Sai ce wa hadha jahlun minhu, wannan wauta ce irin tasa, bi ma'anar aya, bai fahimci me ayar take nufi ba. Fa inna Allah lam yaqul, ai daman Allah bai ce ba innahum yumatta'una bil firari qalilan, ai su za a jiyar da su daɗi sakamakon wannan gudun nasu jin daɗi ɗan kaɗan, ba haka Allah ya ce ba. Lakin sai dai abin da Allah ya ce, zakara annahu la manfa'ata fihi abadan, abin da Allah yake nufi babu amfani kwata-kwata a cikin gudu daga mutuwa. Thumma zakara jawaban saniyan, sannan sai Allah ya sake ba da wata amsa ta biyu, annahu law kana yanfa'u, cewa da gudun zai amfanar, lam yakun fihi illa mata'un qalil, to ma ba za a samu amfanin ba sai dan jin daɗi kankani, ballantana ba za ma a samu ba. Thumma innahu zakara jawaban thalisan, sannan duk da haka Allah ya sake faɗar wata amsa ta uku, wa huwa, wanda ita ce annal farra, haƙiƙa mai tserewa daga filin daga ko mai tserewa mutuwa a tunaninsa, ya atihi ma qudiya lahu min al madarra, to ya sani abin da aka zartan masa aka kaddara masa zai same shi na cuta sai fa ya cin mai. Wa ya'ti thabitu ma qudiya lahu min al masarra, shi kuma wanda ya tabbata to shi kuma abin da aka kaddara masa zai same shi na farin ciki shi ma sai ya zo ya same shi. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ce kul man zallazi ya asimukum min Allah, kul ka ce da su man zallazi, ba wanda ya asimukum zai tsare ku min Allah daga Allah. Kalmar man zallazi ay la ahada, daidai da man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ai in arada bikum su'an, in dai Allah yana nufin ku da wani mummunan abu, au arada bikum rahama, ko in yana nufin ku da rahama, to man zallazi ya'simukum min Allah, ba wanda ya isa ya tsare muku wannan abu da Allah yake nufin ku da shi, in na azaba ne ko na rahama. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, kuma su waɗanda suka gudu to su sani ba za su samu lahum a gare su waliyan wani majibincin lamari wala nasiran ko mataimaki ba min dunillahi koma bayan Allah. Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa wa nadhiruhu qawluhu fi siyaqi ayatil jihad, kini ko kwatankwacin irin wannan zance ya zo a cikin jerin gwanan ayoyin da suke magana akan jihadi, da Allah ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku ko da kun kasance a cikin gini mahadika ture. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina kafaru, ya ku waɗanda suka imani kar ku zama kamar kafirai. Allazi kafaru kal ladzina kafaru, kamar kafirai, kamar waɗanda suka kafirta, wa qalu, kuma suka ce li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, lokacin da suka fita yaƙi a ban ƙasa, ko lokacin da suka fita hada-hadar su ta duniya neman arziki a ban ƙasa, aw kanu guzzan, ko lokacin da suka kasance a filin daga, ‘yan uwansu suke cewa da su law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da suna tare da mu ba za su mutu ba, ko kuma da suna tare da mu ba za a kashe su ba. To kar ku kasance irin waɗannan kafirai masu faɗa haka ga ‘yan uwansu. Sai Allah ya ce li yaj'al Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim, lalle Allah zai sanya hakan ya zamo takaici a zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shine wanda yake rayawa kuma shi yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Kuma Allah mai gani ne da duk abin da kuke aikatawa. Cikin suratu Ali Imran aya ta 156. Fa madmunul amri, dan haka abin da wannan lamari ya kunsa, annal manaya mahatuma, haƙiƙa mutuwa dole ce. Fa kam mimman hadara sufufa fa salima, da yawa daga cikin wanda suka fita filin daga na yaƙi amma suka dawo lafiya, ba ko ƙwarzane ba abin da ya same su. Wa kam mimman farra min almaniyati fasadafatu, kuma akwai da yawa daga wanda suka guje wa mutuwa kuma suka je suka tadda ita a inda suka guda. Kama qala Khalid ibn al-Walid, kamar yadda Khalid ibn al-Walid ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, lamma ihtudira, yayin da mutuwa ta riske shi, sai ya ce laqad hadartu kaza wa kaza saffan, haƙiƙa na halarci waje kaza da waje kaza na filin daga wajen gwabza yaƙi. Wa inna bi badani bid'an wa thamanina, kuma a jikina akwai 80 da ‘yan kai, ma baina darbatin bi saifin wa ta'anatin bi rumhin, tsakanin yanka da wuƙa da kuma suka da mashi, wa ramyatin bi sahamin, da kuma jifa da kibau. Sai ce wa ha ana za a mutu ala firashi, amma abin takaici wai gashi yau ƙarshe a shimfiɗa ta zan mutu, kama ya mutu la'airu, kamar yadda raƙumi amala yake mutuwa a turke. Ma'ana yana faɗar haka dan takaici, shi ba haka ya so ba, shi ya so ya mutu a filin daga, to amma Allah bai kaddara masa ba. Da haka sai ce fala qarrat a'yunul jubana'i, kada Allah ya sa idan matsoraci yayi bacci. Wannan mummunar addu'a ce da mummunar fata. Thumma qala, sannan ya ce, wannan magana akhrajahu ad-Dainuri fil Mujalasa, juz'i na 2, shafi na 194. Min tariki Ibn Asakir fi Tariki Dimashqa, Ibn Asakir ma ya fitar a cikin Tariku Dimashqa, juz'i na 16, shafi na 273. Thumma qala ta'ala, Ibn Taymiya ya ci gaba da cewa sannan Allah mai girma da buwaya ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum, haƙiƙa Allah ya san waɗanda suke kashe gwiwar wasu daga cikin ku, walƙa'ini mu'awwiqina minkum, masu hana waɗansu fita yaƙi da kashe musu gwiwa daga cikin ku, walƙa'ilina, kuma Allah ya san masu faɗa li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, halumma ilaina, ku yi maza ku taho gare mu. Ma'ana duk suna yin haka dan su hana mutane fita jihadi. To Allah ya ce na san duk masu haka. Suratul Ahzab aya ta 18. Qala al ulama, Ibn Taymiya ce malamai sun ce kana minal munafiqina, daga cikin munafikai akwai wanda sun kasance man yarji'u minal khandaqi, sukan dawo daga gwalalo, ma'ana inda ake haƙa wannan rami dan a bawa Madina tsaro da kariya. Fa yadkhulu al-madinata, ya zo ya shiga Madina. Fa idza ja'ahum ahadun, idan wani ya zo, qalu lahu, sai su ce da shi wai hat, kai canka, ijlis, kai ma yi zaman ka, fala takhruj, kar ka fita. Ma'ana su sun dawo, kuma in wani ya zo dan wani uzuri yana son ya koma, sai su ce kai ma yi zaman ka, kar ka koma. Wa yaktubuna bidhalika ila ikhwanihim alladhina bil askari, kuma suna rubuta wasiƙa ta irin wannan propaganda, suna aika wa ‘yan uwansu waɗanda suke can a sansanin yaƙi, suna ce musu ini ituna bil Madinati, ku taho wajen mu a Madina, fa inna nantazirkum, muna nan muna jiran ku. Yuthabbitunahum anil qitali, suna dode su da kashe musu gwiwa ga biran fita yaƙi. Wa kanu la ya'tuna al askara, su kuma sun kasance ba sa zuwa sansanin mayaƙa, illa alla yajidu buddan, sai in ya zama tilas ba makawa. Fa ya'tuna al askara, sai su zo filin sansanin yaƙi, liyaran nasu wujuhahum, dan kawai mutane su gansu. Fa idza ghufila anhum, idan aka rafkana gaburan su, adu ila Madinati, kawai sai su sadada su silale su koma Madina. Fansarafa ba'dhum min indin nabi sallallahu alaihi wasallama, da haka ana tsaka da haka wani daga cikin su ya bar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa wajada akahu li abihi wa ummihi, sai ya tadda dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, wa indahu shiwa'un wa nabizun, tare da shi akwai soyayyen nama da kuma tsimi na dabino. Faqala lahu, ya ce da shi anta hahuna, daman kana nan, ma'ana yanzu kai kana nan, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainar rimahi was suyufi, amma shi Annabi yana can tsakanin masu da takubba, ma'ana kai ka dawo gida kana jin daɗi kana sharholiyarka, amma aka bar Annaba a can. Faƙala, sai shi wannan wanda aka tara ɗin ya ce da shi wannan mai gaya masa wannan magana, halumma ilayya, kai ma taho mu zo mu ji daɗin mu mai zaman mu.
Faqad uhita bika wa bi sahibika, domin an riga an gama da kai da abokin naka, mai yana nufin da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To fa wasafa al musabbiqina anil jihadi, fa wasfu al musabbiqina anil jihadi wa hum sinfani. Ibn Taymiyya ce to ku sani halin masu hana mutane fita jihadi ya zama iri biyu ne. Kamanninsu wa hum sinfani, alhalin su iri biyu ne. Li'annahum imma ay yakunu fi baladil guzati, ko dai su zamo a can garin da ake yaƙin da abokan gabar, au fi ghairihi, ko su zama a'a ba a nan ba. Fa in kanu fihi, idan a garin da ake yaƙi ne da abokan gaban, aw waquhum anil jihadi bil qawli aw bil amali, sukan hana ƴan uwansu fita jihadi ta hanyar magana ko ta hanyar aiki, aw bihima, ko da duka biyan. Wa in kanu fi ghairihi, in kuma a garin da ba a nan ake yaƙin ba, ma'ana ba a garin su ake yaƙin ba, su suka je garin wasu, rasaluhum, to sai in su ba sa kai garin da ake yaƙin suna wani waje, to rasaluhum sai su rinka aika musu da wasiƙu, katabuhum sai su rinka wa katabuhum kuma su rinka rubuta musu a rubuce, bi ay yakhruju ilaihim, cewa ku fito ku baro wannan waje, min baladil guzati, ku baro garin da ake yaƙin, liya kunu ma'ahum, wai dan su zo su kasance tare da su, bil husuni, a cikin katangu, aw bil bu'di, ko a nesa, kama jara fi hadhihi al ghaza, kamar yadda irin haka ya faru a wannan yaki namu na Tatar. Ibn Taymiyya yake faɗa, sai ce fa inna aqwaman fil askari, domin akwai waɗansu mutane a sansanin yaƙi, wal madinati, da kuma a Madina, wa gairihima, da wasunsu, saru yu'awwiquna man arada al-ghazwa, sun zama suna dode da hana duk wanda yake so ya fita yaƙi. Wa aqwaman, akwai wasu mutanen su kuma ba'athu min al-ma'aqili, sun aika daga al-ma'aqil sansanai, wal husuni, da kuma inda suka katange kansu, au gairiha, ko waninsu, ma'ana ko wani ma'aƙil sansani ko wani alhusunu, ila ikhwanihim, sun yi ta aikawa zuwa ga 'yan uwansu wanda su suna can sansanin filin daga, suna ce da su halumma ilaina, ku taho ku dawo wajenmu. To shine qala Allah ta'ala fihim, Allah mai girma da buwaya ya faɗa game da irin waɗannan mutane, ya ce wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, ba sa zuwa filin daga sai kankani, ma'ana sai zuwa ɗan kankani a ɗan kankanin lokaci. Ashe hatan alaikum, masu tsananin rowa ne a gare ku, ai bukhlan, masu tsananin rowa, alaikum, a gare ku, bil qitali ma'akum, ta hanyar su taya ku yaki, su ne muku wannan rowa, wan nafaqati, kuma suna yi muku rowa ta su ba ku taimako ko tallafin dukiya fi sabilillah, wajen taimakon wajen bunƙasa addinin Allah. Wa qalu, har suna faɗa, bukhlan alaikum bil khairi, saboda tsananin rowar da suke muku ta alkhairi, والظفر والغنيمة, kuma da rowar da suke muku ta ku nasara, da kuma rowar da suke muku na ku samu ganima. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa hadha halu man bakhila ala almu'minina bi nafsihi wa malihi, wannan shine halin duk wanda yake wa mu'mine ruwa ta kansa ko ta dukiyarsa, aw shaha alaihim, ko ya musu qawro, bi fadlillahi, da wata falala ta Allah, min nasrihi, na taimakonsa, wa rizqihi, da kuma arzikinsa, allazi yujrihi bi fi'li ghairihi, wanda yake gudanar da shi da aikin waninsa. Fa inna aqwaman yashhuna bi ma'rufihim, domin wasu mutane suna ruwa da kyautayinsu, wa aqwaman, wasu kuma yashhuna, suna ruwa, bi ma'rufillahi, da kyautayin Allah, wa fadlihi, da falalarsa, wa humul hussadu, to irin waɗannan su ne tsantsar mahassada. To sai mu tsaya a nan saboda ana nuna min lokaci yayi, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To dangane da karatunmu na littafin Jawahirul Ma'ani, ga duk wanda yake bibiyan mu ya san muna karatu a cikin fasali na uku, fasali na uku wanda Shehu Harazimi ya masa take da albabu Thani kai fi mawajidihi wa ahwalihi wa maqamihi almuttasifi bihi wa kamalihi wa siratihi sunniyya wa jumalin min akhlaqihi as-saniyya wa husni mu'amalatihi ma ikhwanihi wa ahli mawaddatihi, wa fihi salasatu fusulun. Sai ke cewa al-fasl al-awwal fi mawajidihi wa ahwalihi wa maqamihi almuttasifi bihi wa kamalihi. To muna karatu a cikin wannan fasali Ga duk wanda yake bibiyan mu in bai manta ba, mun tsaya a daidai inda Shehu Harazimi yake cewa wa tazharu nata'ijuhu wa atharuhu wa manahijuhu radiyallahu anhu wa ardahu wa matta'ana bi ridahu. A daidai nan muka tsaya. To sai ke cewa wa amma kamaluhu, amma cikar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai ce fa huwa tamamu ma'rifatihi, cikarsa shine cikan nan ta saninsa billahi da Allah ta'ala maɗaukaki, ma'ana yana da cikakken sani game da Allah. Sai ce hasba ma qarrarna dalilahu, gwargwadon yadda muka tabbatar maka da dalilansa, wa quwwatu batinihi, da kuma cikar da ƙarfin nan na baɗininsa, wa zahirihi, da kuma zahirinsa, jazban ta fuskar jazba, wa sulukan, da kuma ta fuskar suluki. Sai ya ce wa jam'uhu bainahuma, da kuma yadda Shehu Tijjani ya haɗa duk tsakanin biyun, ya haɗa jazba, ya haɗa suluki, ya haɗa kuwa ta baɗini, ya haɗa kuwa ta zahiri. Sai ce ala atammi wasfin, bisa ga mafi cikar sifa ko kama, wa akmali wajhin, bisa ga mafi kammala fuska. Sai ce wa dalilu quwwati, dalilin da ke nuna ƙarfin Shehu Tijjani baɗinan na baɗini, ma taqaddama, shine abin da ya gabata min ahwalihi, na halayen da yake samun kansa. Sai ce wa daliluha, dalilunsa kuma zahiran, wannan a bayyane yake, ma ya ati, kamar yadda zai zo ba da haza, bayan wannan, insha Allah, idan Allah ya so, min siyarihi, na daga sirarsa, wa af'alihi, da ayyukansa. Sai ce wala akmala minhu, ba wanda ya kai Shehu Tijjani kamala ta wannan fuska. To yana nufin cikin bil'adama ko yana nufin cikin kaɗai 'yan ɗariƙar Tijjaniya? Wannan shine. Sai ce walhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, fi zalika, cikin haka, kullihi, baki ɗaya, fi jumhuril arifina, cikin tawagan nan ta arifai, ba wanda ya kai Shehu Tijjani kamala. Kama na kifu ala kullin, kama yadda za mu tsaya akan dukkan wannan maganganu, bi mahallihi, a bigiransa, insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Sai ce wa min kamalihi, yana daga cikin kamalarsa radiyallahu anhu, nufuzu basiratihi rabbaniyya, kaifin basiran nan tasa ta Ubangiji. Ma'ana basira, an ce basira shine ilimi. Wa firasatihi, da kuma hangen nesansa, annuraniya, na hasken zatin Allah, allati zahara muqtabaha, wanda abin da ke hukunta ta ya bayyana, fi ma'arifati ahwalil ashabi, ta hanyar sanin halayen sahabban shi Shehu Tijjani, wa fi gairiha, kai da ma cikin wani haka, min izhari mudmaratin, ta hanyar bayyanar da abubuwa ɓoyayyu, wa ikhbarin bi mughayyabatin, da kuma ta hanyar ba da labaran gaibu. Ma'ana Shehu Tijjani ya san gaibu kuma yana ba da labaran zuci. In ka zo gaban Shehu Tijjani, ba sai ka gaya masa ba, kawai zai gaya maka abin da ke zuciyarka. To haka nan Shehu Tijjani yana ba da labaran gaibu, wanda wannan ko shakka babu, kamar yadda muka sani, kuskure ne babba. Allah maɗaukakin sarki a Ƙur'ani ya kore wa kowa sanin gaibi, ya tabbatarwa da kansa. Ubangiji ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Fa haka nan kamar yadda ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaibi. Da haka babu wanda Allah zai tsinkayar gaibi sai waɗanda ya zaɓa cikin manzanni. Idan yana so bayi su sani, sai ya tsungula musu. To amma wani wanda ba manzo ba, Allah ya ce ba zai yi ma ya sanar da shi gaibi ba. To sai ce wa ilmin, da kuma saninsa, bi awaqibil hajati, da ƙarshen bukatun mutane. Ma'ana duk abin da kake da shi na buƙata, Shehu Tijjani ya san ƙarshen abin da zai biyo baya. Wa ma ya tarattabu alaiha, da abin da zai hauhawa alaiha, akan ita buƙatar, min al masalihi, na amfani, wal afati, da kuma na abubuwan musibu. Ma'ana idan kana da wata buƙata, in za ta zama alkhairi, Shehu Tijjani ya sani, in za ta zame maka shari, Shehu Tijjani ya sani. Sai ce wa gairi zalika, da ma wani haka, min al umuri al waqi'ati, daga al'amura masu aukuwa. Fa ya arifu ahwala qulubil ashabi, da haka duk wani batijjani, Shehu Tijjani ya san zuciyarsa. Wa tahawula halihim, kuma ya san duk yadda halinsu yake canjawa. Wa ibdala aghradihim, kuma ya san musanyar manufofinsu. Idan kana da wani kuduri a zuci sai ka fasa, to Shehu Tijjani ya sani, in kai dan Tijjaniya ne cikin almajiransa. Sai ce wanti qala, da kuma ciratuwar agharadihim, manufofin nasu, canja abu daga wannan zuwa wannan, duk Shehu Tijjani ya sani.
Wa halata iqbalihim, kuma ya san halin su na fuskantowa, wa i'radihim, da kuma bijirewa. Ma'ana idan Batijjani yana son abu, Shehu Tijjani ya sani, in Batijjani baya son abu, Shehu Tijjani ya sani. Wasa'iri ilalihim, da sauran cututtukansu, wa amradihim, da rashe-rashen lafiyarsu, duk Shehu Tijjani ya sani. Wa ya arifu ma hum alaihi, kuma ya san abin da suke kai zahiran na fili, wa baɗinan da na ɓoye. Wa ma zada, ya san abin da ya daɗu, wa ma na ƙasa, da abin da ya ƙaru. Wa yubayyinu zalika, kuma yakan yi musu bayanin haka fi ba'd al-ahyani, a wani lokaci da ya ganka ya ce wani kaza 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 kaza, ya baka labari. To duk wannan ya ƴan uwa daidaitawa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin wasu abubuwa makamantan irin wannan da suka faru ga Annabi. Sau da dama sahabi zai zo gaban Annabi, Annabi ya bashi labari game da abin da yake shirin yi ko abin da ke zuciyarsa, wanda da wannan sahabbai suka ce wallahi Allah bai gushe ba yana ƙara mana yaƙini da kai, domin sau da dama za mu ɓoye abu a ranmu, in muka zo kuma sai Allah ya sanar da kai sai ka bayyana mana. To Shehu Tijjani ma wai yana irin waɗannan abubuwan ga 'yan Tijjaniya ko sahabbansa. Sai ce wa taratan, kuma wani lokaci wai yasturuhu, Shehu Tijjani yakan suturta wani abu na halin mutanensa da ya sani bai gaya musu ba, rifqan bihim, dan tausasa musu, min al-ikhtibari, gabaran gwaji, wal imtihani, da jarrabawa. Sai ce wattafaqad li ghairi wahidin ma'ahu fi dhalika qadaya ghaira ma marra. Irin haka ya faru da sama da mutum ɗaya na almajiran Shehu Tijjani sama da sau ɗaya. Wa kathiran ma yujalisuhu al-insanu, yaso da dama ma mutum yakan zo ya zauna tare da Shehu Tijjani, fa yatakallamu lahu ala ma fi batinihi, Shehu Tijjani ya gaya masa duk abin da ke zuciyarsa, wa ma shagala qalbahu min al-hawa, da abin da ya shagaltar da zuciyarsa na soyayya, wal umuri dunyawiyya, da kuma al'amuran duniya, wa yu'ayyinu nau'a, har ma ya gaya masa ga irin nau'in allazi shagalahu, abin da ya shagaltar da shi, minha, na daga shagulgulan duniya, fi kalamihi, a cikin zancensa. Wa ya takallamu, kuma Shehu Tijjani yakan yi magana bima sana'ahul insanu, da abin da mutum ya aikata. In ka je ka ɓuya kai wani aiki ba wanda ya sani, in ka zo kuma Shehu Tijjani sai ya ce kayi kaza kayi kaza. Sai ce ka qaulihi radiyallahu anhu, kamar wanda ya taba faɗa li ba'd ashabi, ga wasu daga cikin sahabbansa, ya ce anta kai kama ya ƙulun nasu, kayi kama da abin da mutane suke faɗa a misali da karin magana, yasruqu zubra wa yatawarra'u anil ibra. Wannan karin magana ne na Larabci, yana haɗiye ƙarfe amma yana tsoron allura. Ma'ana irin abin da Bahaushe yake cewa an ki cin biri an ci dila, ko kuma menene ba cinya ba kafar baya, wal makamancin haka. To wannan ma kwatanta Shehu Tijjani ne kai tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya zo na sahabbai. Al-Imam Ibn Majah da waninsa sun rawaito, kamar Bukhari ya kawo shi da lafuza mabambanta daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa kunna nattaqil kalama walin bisata ila nisa'i khawfan fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khawfan min an yanzila fina alquran. Mun kasance muna tsoron magana ko mu sake da iyalanmu mata don gudun kada Qur'ani ya sauka ya bawa Annabi labari, in muka fito Annabi ya bamu labarin cewa mun yi kaza mun yi kaza mun yi kaza a gida. Sai ce amma falamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in basatna, yayin da Annabi ya bar duniya to sai muka sake, domin mun san lokacin wahayi ya daina sauka. To Shehu Tijjani ma yana da irin wannan, ko ka gidanka kai abu in ka zo zai iya baka labari. To da haka sai yake cewa da shi wannan mukashifan lahu, yana masa mukashafa, ma'ana yana gaya masa abin da yake a ɓoye, yana bayyana masa da shi a fili, an fi ilin ƙabihin salafa lahu, game da wani aiki mummuna da ya aikata a baya. Wa yubhimu an sahibihi min ghairi ta'yinin lahu bi tasmiyatin, wani lokaci kuma Shehu Tijjani yakan ɓoye wa wanda ya aikata wani abu na laifi ba tare da ya ayyana ba a gare shi ta hanyar kama suna, au isharatin, ko ta hanyar yin nuni hissiya wanda ido ka iya gani. Ka ayya kula, wai kamar Shehu Tijjani ya ce ma balul insani ya fa'alu kaza, wai me yasa mutum ya aikata kaza ne? To kaga wannan ma ya kama da abin da aka ce Annabi yana aikatawa. Idan Annabi sahabbansa sun yi laifi, ba wai dan bai san me laifin ba, amma saboda suturtawa baya kama suna, sai ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza, me yasa mutane suke kaza ne? To shi ma Shehu Tijjani yana yi. A nan da ca aka yi Shehu Tijjani yana koyi da Annabi wajen yi, to la ba'asa, amma shi ma yana yi kamar shi ma wanda nasa ne na kankin kansa. To kaga wannan shine daidaita shi da Annabi, Annabi ma yana yi, shi ma yana yi, wanda kuma wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sai ce wa hukka Man yaf'aluhu ay yakuna lahu kaza, ko kuma wanda yayi abu kaza, abu kaza zai same shi. Sitran ala fa'ilihi, yana yin hakan ne dan ya ɓoye sunan mai aikin, ba wai dan bai san shi ba. Kama tabathu hikmatur rahmati, kamar yadda hikima ta tausayi ta hukunta haka. Sai ce waja'at bihi shari'atu was sunnatu, kuma kamar yadda shari'a ta zo da haka, sunna ma ta tabbatar da haka. Idhil basiratu kal basari, domin shi ganin zuci kamar ganin ido ne. Yajibu ghadduha, dole ne shi ma a rintse shi. Yadda ake rintsa ido to haka ake rintsa zuciya. Ma'ana ba komai ka sani zaka fito ka faɗa ba, kamar yadda ba komai idan ka ya kyalla zaka baje ido ka kalla ba. Yace qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, domin Allah ya ce a ce da mu'minai maza su rintse idan dinansu. Wa illa, in ko ba dan haka ba, fa huwa radiyallahu anhu, shi ko Shehu Tijjani mir'atu jalisihi, maduban abokin zamansa ne. Duk abin da abokinsa ya aikata yana gani. Irin yadda idan mutum ya tsaya gaban madubi, madubi zai iya nuna masa kansa komai da komai ya gani. Wa mubsirun li hasani amrihi, wa mubsirun kuma mai ganarwa ne li hasani amrihi, ga kyakkyawan al'amarinsa, wa khasisihi, da mummuna. La yakhfa ala basiratihi zalika, duk wa'annan abubuwa ba sa boyuwa ga ilimin Shehu Tijjani. Ma'ana ko abu mai kyau ko abu boyayye, to ko shakka babu duk in mutum ya aikata cikin sahabban Shehu Tijjani, yan Tijjaniya kenan, to Shehu Tijjani ya sani. Wala yashidhu anha shay'un, ba wani abin da ke subuce masa daga cikin wa'annan abubuwa, mimma hunalika, na daga abin da suke can. Sai ce hatta inna, kai hatta kai mu, in ji Harazimi, idza jalasnahu, in muka zauna da Shehu Tijjani, kulluna, dukanmu, ya khafu ala nafsihi al-fadiha, muna jin tsoron karya tona mana asiri ya kunyata mu. Wa yatlubu min Allah salama, kowanne daga cikin mu sai ya rinka Allah ka suturta mu, Allah kar ka sa Shehu ya tona mu, wala afiya, kuma ya rinka neman Allah ya ba mu lafiya. Lima takarrara alaina, saboda abin da ya maimaitu a gare mu, min amrihi, na al'amarin Shehu Tijjani, min aswa'i ahwalina, na daga munanan halayenmu, alqabiha, marasa kyau. Sai ce wa idza ja'ahu ahadu, idan wani ya zo wa Shehu Tijjani, yastashiruhu, yana neman shawararsa, fi amrin diniyin aw dunyawiyin, cikin wani al'amari na addini ko na duniya, ka amril ma'ashi, kamar al'amarin rayuwar yau da gobe, masalan a misali, bayyana lahu marabihahu, sai Shehu Tijjani ya bayanin riba ta abun idan akwai riba, wa arshadahu masalihahu, kuma ya nuna masa hanyoyin da zai bi ya kai gaci, wa nadabahu, kuma ya kwadaitar da shi, lima fihi, cikin dangane da abin da ke ciki, najahu halihi, wanda zai samu riba a cikin halinsa in ya aikata, wa falahu ma'alihi, kuma zai samu rabauta a ƙarshen lamarinsa. Fayan jahu matsulubuhu, to da haka ne sai kaga abin neman ya kai ga gaci, wa ya hasulu margubuhu, kuma abin da ake son a samu an samu. Wa yubayyinu lahu husna al'aqibati, kuma har Shehu Tijani yakan gaya wa mutum kyakkyawan ƙarshe na abin da zai biyo baya, wa ma kana rajiyahu wa muraqibahu, da abin da yake sa rai kuma yake dako. Fayaftahu basiratuhu, fataftahu fataqa'u basiratuhu radiyallahu anhu, kuma duk abin da Shehu Tijani ya faɗa din sai kaga ya auku alal umuri, bisa ga wannan al'amura, kama hiya, kamar yadda take. Li'annaha, domin wannan labari da Shehu Tijjani yake faɗa, na shi'atun, ya samo asali ne amma kamula fihi minan nuri ilahi, daga abin da ya kammala a cikin Shehu Tijjani na hasken Allah. Wa minal ma'lum, yana daga sanannen abu, minhu, daga Shehu Tijjani, fil istisharati, a wajen neman shawararsa, annal mu'tabara indahu, abin da ake lura da shi a wajensa, alladhi alaihi al-mu'awwal, wanda za a dogara da shi, huwa ma na daka bihi min al-kalam al-awwal, shine abin da Shehu Tijjani ya furta tun a farin farko. Ma'ana in ka zo ka nemi shawararsa, to maganar da ya gaya maka ta farko, to wannan maganar a kanta ake tsayawa, baya canjawa. Duk inda aka kai aka kawo, wannan maganar da ita ake dogara kuma ita ce take faruwa. Wa bidhalika aidan, saboda haka ne komawa cikin zance, sarraha, Shehu Tijjani ya fito ya fayyace a fili, gaira ma marra, ba sau ɗaya ba, iz ilmu ha'ula'il qaumi, domin ilimin wa'annan mutane, anhum laysa an riwayatin, wanda ake karɓuwa daga wajensu, yana nufin wai su sufaye, iliminsu da ake karɓuwa daga wajensu, laysa an riwayatin, ba na wani ya ji ga wani ba ne ba, wala fikiratin, ba tunanin dan adam ba ne ba, wai inna ma huwa ilmul ladunni, ilimi ne wai daga Allah kai tsaye, wal fatwar rabbani, kuma buɗe ne na Allah. Kawai Allah ne yake kimsa musu abu sai su ji shi a ransu, ba wai littafi suka buɗe suka karanta ba, Ba kuma wai tunani suka yi suka gano ba. Wa ma hasala awwalan fa huwa zaka, dan haka duk abin da a karan farko Shehu Tijjani ya faɗe shi, to wannan shine, babu sauyi. Wala ya hasulu illa ainul hikmati was sawabi, kuma ba abin da yake aukuwa sai tsantsagwaran hikima da katari. Fa inil taqatahu al mustashiru, to idan wanda ya nemi shawara ya ɗauki wannan, asara ala hikimatil istisharati, to zai kai ga samun hikiman nan ta neman shawara. Wan qalaba bi ganimatin wa tijaratin, kuma zai juya da ganima da kuma ribar kasuwanci, ma'ana zai samu dace. Wa in lam ya'khudh bihi, in ko Shehu Tijjani ya gaya maka magana a farko baka karɓa ba, wa raja'ahu fil kalami, haka sake maimaita masa magana, fa innahu yujarihi fihi hatta yansarifa, to Shehu Tijjani yakan gudanar da shi har ya juya ya tafi, ma'ana yakan biye wa mutum akan abin da ya nema har mutumin ya juya ya tafi. Fa in amila bi muqtadal kalami al-akhir, to a nan idan shi mutum ya je ya amfani da maganar ƙarshe ba ta farkon ba, kana bi ma'azilin an isabati tadbiri, to zai kasance a nesa gaburan katarin gudanarwa, ma'ana ba zai dace ba. Wa mudayyi'an, kuma zai zamo mai tozartawa, lil fa'idati al maqsudati, ga fa'idan nan wacce ake nufi. Walam yanjah amaluhu, kuma aikinsa ba zai riba ba, wala amaluhu, haka nan burinsa ba zai kai ga gaci ba. Wa qad la yatayassaru lahu dhalika al'amalu aslan, kai ta yi ma duk yadda zai yi aikin ba zai yi ba. Fa yarji'u, da haka dole ya koma li muqtadal isharati fil kalam al-awwali, da abin da Shehu Tijjani ya nuna masa a zancen farko. Wa ya'lamu, kuma zai san anna hikmatallahi fihi, lalle akwai hikimar Allah cikin haka. Wa yatabayyanu lahu al-amru tibyanan, kuma al'amarin zai fito masa fili fetal. Wa yaqifu alaihi iyanan, kuma zai ga abin kiri da muzu. Wa hadha min mashtahara, wannan yana daga abin da ya shahara, wa sha'a, kuma ya watsu, wa za a ya daidaita inda jullil ashabi, a wajen dukkan sahabban Shehu Tijjani, fil man'i, wajen hani, wal intifa'i, da kuma amfanuwa. Wa mimma huwa dalun ala tamami basirati, yana daga abin da ke nuna cikar basirar Shehu Tijjani. In aka ce basira shine ilimin zuci, ganin zuciya. Wa quwwati nurihi, kuma yana daga abin da ke nuna ƙarfin hasken nur Shehu Tijjani. Wa kamali ma'rifati, da kuma cikar sanin Shehu Tijjani. Ikhbaruhu, ba da labarinsa da yake yi, anil awliya il Madina, game da waliyan da suka shuɗe, min al akabiri, na daga manyan waliyai, wa ghairihim, da ma wasunsu, yayi ta ba da labaransu. Ma'ana kaga a nan shi ma kamar yadda annabi ya ta ba da labaran annabawa kissosinsu, to shi ma Shehu Tijjani yayi ta ba da labaran waliyai da kissosinsu. To amma annabi wahayi ne, shi ma Shehu Tijjani sukan ce ilimi ne ladunni, Allah ne ya sanar da shi. Ka annahu radiyallahu anhu, kai ka ce shi Shehu Tijjani mu'asirun li kulli man akhbara anhu minhum, kai ka ce ma yayi zamani da kowane annabin da ya ba da waliyin da ya ba da labari game da shi cikin waliyai. Irin yadda annabi yake ba da labarin annabawa kaga kamar yana nan aka yi, to shi ma wai haka Shehu Tijjani in yana ba da labarin waliyai kamar a gabansa aka yi, kamar yayi zamani da su. Faqad akhbara radiyallahu anhu an hali ghairi wahidin minhum, domin Shehu Tijjani ya ba da labari game da halin sama da mutum guda cikin waliyai. Wa wasafahum bima yushiru ila maqamatihim, kuma ya sifanta su da abin da yake yin nuni zuwa ga matsayansu. Wa ma khassa Allahu bihi kulla wahidin min al-khususiyyati, da kuma duk abin da Allah yake banci kowanne daga cikin su na khususiya, su waliyan kenan. Irin yadda shi ma annabi ya ba da labari na annabawa da darajar kowa, minhum man qasasna alayka wa minhum man qasasna man lam naqsusum alayka, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, irin wannan.
ومنهم من لم
Sai ce wa idza sa'alahu ahadun an ahadin, idan wani ya tambaye Shehu Tijjani game da wani daga cikin waliyai, min al-awliya, daga waliyai, yukhbiruhu, sai ya bashi labari, an halihi, halin wannan waliyi, wa maqamihi, da matsayinsa, wa ma adrakahu, da abin da ya riske shi, wa hal huwa min ahli tasarrufi aw ghairihi, shin waliyin ma yana cikin waɗanda suke gudanar da duniya ko baya cikin su. Ka annahu radiyallahu anhu, kai ka ce shi Shehu Tijjani yara wasfa halihi iyanan, yana ganin sifanta halin waliyin nan kiri da muzu. Wa taratan, kai wani lokaci, idza sa'alahu ahadun, in wani ya tambayi Shehu Tijjani game da wani waliyi, an zalika sakata wa a'rada, wani lokaci sai ya shiru, sai ya kauda kai ya ki amsawa. Famin zalika, daga cikin irin haka, ikhbaruhu an khususiyyati Maulana Idris al-Asghara, Shehu Tijjani ya ba da labari game da khususiyar nan ta Maulana Idris al-Asgari, Idris dan ƙarami, wai ƙaramin Idrisu, shi ma wali ne daga cikin waliyan da suka gabaci Shehu Tijjani. To Shehu Tijjani ya ba da labari game da khususiyar da shi wannan wali Idris al-Asgari yake da shi, allazi bi Fas, wanda yake garin Fas, radiyallahu anhu, wa azimi haibatihi, da girman kwarjininsa, wa jalalihi, da buwayarsa, wa makanatihi, da matsayinsa, wa kamalihi, da cikarsa, wa ma khassahu Allah bihi min at-tasrif, da abin da Allah yake bance shi da shi na gudanar da lamuran duniya fi hayati, lokacin da yake rayuwa, wa ba'da mamati, da ma bayan mutuwarsa. Yayi ta abubuwa na tasrifi. Tasrifi ana nufin tasriful kauni, ya rinka juya duniya yana sa ta tana yin abin da yake so da ransa da kuma bayan ransa. Sai ce fa yujillu qadrahu, wannan yasa Shehu Tijjani ya girmama matsayinsa, wa yu'azzimu amrahu, ya kambaba lamarinsa, wa yahuddu ala ziyarati, kuma yake kwadaitarwa da akai masa ziyara shi wannan Idris al-Asgari, wa ta'addubi, kuma ai ladabi bayna yadayhi, gaba gare shi, wa mahabatihi, kuma ai shayinsa. Sai ce wa misdaqu ma zakarnahu, gaskatar abin da muka faɗa kuwa, huwa muzdakala shaykhuna lifasa, shine yake tun da lokacin da Shehu Tijjani ya shigo Fas, ma taraka ziyaratahu, bai daina kai ziyara wajen kabarin Idris al-Asgari ba, wal quduma ilaihi, kuma yana gaba dai gaba dai zuwa gare shi, yauman, kowace rana, wahidan, guda, ma'ana kowace rana sai ya je wajensa, illa limaradin, sai dai in bai da lafiya ko dan wata cuta kama bihi da ta sauka gare shi. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da zaka ga yau sufaye suna yi, wanda za mu ji a nan gaba, cewa kai ziyara kaburburan waliyai da kudurta cewa waliyan nan suna da tasarrufi ga duniya da ransu da bayan ransu, a rinka kai musu buƙata ana neman biyan buƙata a wajensu. Zai faɗi wannan duk a nan gaba. Ana nuna min lokaci yayi, shi ma saboda lokaci za mu tsaya a nan. Allah maɗaukin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon mutu, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi ya Sheikh.
Amin, Malam Muhammad.
Ya jama'a masu bibiya, masu kallon mu kansu, muna godiya, muna muku fata alkhairi. Kamar yadda kuka sani, lokaci ya yi mu ba ku dama waɗanda za su shigo su yi fata alkhairi, da kuma waɗanda za su shigo neman karin bayani, har da waɗanda za su shigo su yi mudakala ko suna da na fadiwa karatu malam. Insha Allah za mu sanya lamba, za mu buɗe muku dama, kowane ne zai shigo ya kalubalance malam, ya shigo da hujja, hujjanka da ƙwace ka, don nan ba kame kame, hujja ne zalla. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna. Mun doki wani kiran farko. Na mun doki kolan farko insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kolan mai magana?
Malam Mahmud, barka da dare.
Barka da wa, sunanka, daga na ke kiran dan wa?
Sunana Sadi Abu Jafar, Shagamu, jihar Ogun, Najeriya.
Iko Allah, Malam Sadi Abu Jafar. Allah ya kiyaye.
Shagamu insha Allah.
Allah ya kiyaye ka.
Amin.
Amin, amin, ya ƙoƙari ya gida.
Muna godiya. To, muna jin ka na farko malam.
Ina na farko dai ina wa malam barka da sallah.
Barka ka dai, Malam Sadi.
Lafiya, Allah ta'ala ya tafi ibadun mu.
Amin.
Kai ma malam ina maka barka da sallah. Malam Muhammad.
Na'am, barka kare, muna godiya. Minti ɗaya ka.
To, masha Allah. To, watan na ji mun ji bayanai sosai akan abin da ya shafi shehunnai waɗanda suke ƙoƙarin haɗa kansu da abin da manzo sallallahu alaihi yake da shi. Wannan dama kuma an daɗe ana faɗa mana, kuma yau gashi an karanto bayani kowa ya ji. To, lokacin da zan yi shi ne kawai ya kamata al'umma dai su farga, su san inda aka dosa a addinin musulunci. Ya kamata su kula sosai, su san cewa tabbas lokaci fa ya kai da yanzu duk abin da ake cewa su wani suna yi, yan Tijjaniya suna yi, mutane suna gani kamar ƙarya ne. Yanzu wani kai ya waye, ya kamata mutum ya san me yake yi. In zai yi addini, ya yi addini tsakanin shi da Allah, kuma ya yi, in ma zai bata ya bata ne, shi ya san dai gaskiya. Ya halaka man halaka an bayyana, wa ya haya man hanya an bayyana. Wanda zai halaka ya halaka dan bayani ya zo, wanda kuma zai shiru ya shiru dan bayani ya zo mai. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Muna malam fata alkhairi tare da Malam Muhammad gaba ɗaya.
Amin.
Godiya muke, Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya. Bari mu ji caller na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muhammad.
Malam caller, sunanka daga ina ke kiran?
Sunana Kakisu Ramadan.
Malam Kakisu, duniya na sauraron ka, minti 2 ka ya soma.
To, Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma ka bi fata wajen malam.
Masha Allah.
Allah ya saka da
Ahlan Kakisu, jazakallahu khairan. Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Karatu, wallahi karatu yana kyau sosai. Kawai wani ɗan tsokaci da zan yi shine, yanzu waɗannan abubuwan da malam ya jero na Shehu Tijjani, da farko malam na duka ba ka yi bayani akan gaibu, kaga sun ambata cewa sanin da gaibu. Haka ne?
Haka ne.
A jiki haka suka rubuta yanda ya san wasu abubuwa na gaibu. To, kaga abin da 'yan Tijjaniya suke ƙoƙarin wautar da hankalin mabiyansu. Waɗannan abubuwan da aka koro na Shehu Tijjani, wanda aka ce Shehu Tijjani ya san su. Idan suna so su wautar da hankalin mabiya, sai su tafi cikin littafin Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya buɗe babi na firasa. Kaga shi Ibn al-Qayyim bai yi da'awar cewa Ibn Taymiyyah ya san gaibi. Abin da ya da'awa yake cewa yana da firasa. Aka ce firasa shine hangen nesa. Ma'ana kamar yanzu kana zuwa wajena da wata magana. To mutum yana da firasar da zai cewa kaza ya zo.
Kamar ka Yau, kamar ka ce hasashe, hasashe.
Hasashe, hasashe. To kaga wannan ita firasa da mutum zai yi hasashen wani abu. Abu ne wanda tana iya yiwa ka yi hasashen a daidai. Kuma tana iya yiwa kuma hasashen naka ya zo ba a daidai ba. Wannan firasa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutane da yawa bayan Allah suna da ita.
Kuma su a nan, Malam Kakisu, sun tabbatar da firasar kuma sun tabbatar da gaibu, don kada wani ya zo ya ce mana gaibin da suka faɗa firasa suke nufi. A'a, sun faɗi firasa daban kuma suka faɗi gaibu daban.
Yawwa, to shi ne abin da nake so a yi su ta faɗa cewa su fa a nan sun tabbatar da fa ya san gaibu. Saboda haka a littattafan su ƙarara ake maganar gaibu, Shehu Tijjani ya sani. Amma duk wanda zai zo ya ce Ibn Taymiyyah wai ga shi, saboda ai ɗaliban Ibn Taymiyyah suna zuwa wajensa sai ya gaya musu abubuwan da suka zo da shi. Wannan abun firasa ake ce mata. Kuma wannan abun galibi su ɗaliban Ibn Taymiyyah sun kirawo shi ne da firasa. Amma sai a lankwasa a ce lallai gaibi ya sani. Kaga wannan rashin adalci ne.
Kuma ƙoƙari ne na kawar da hankalin mabiya da kuma nuna wautar da hankalin. Wato abin da ni nake ta ƙoƙarin nuna wa waɗannan mutane, ya kamata su ji tsoron Allah. Sun san cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Yanzu waɗannan abubuwan da malam Kajero na Shehu Tijjani, in dai ya tabbata Shehu Tijjani an faɗe shi da wannan abun, wallahi ba shi da maraba da Ubangiji. Don duk abin da Allah yake yi gashi an faɗa, gashi yana yi. Saboda mutumin ma da baya nan, Shehu Tijjani ba sai ya gan shi ba, zai ce yana cikin yanayi kaza, yana cikin hali kaza. Haka ka faɗa a cikin karatu. Wanda baya nan ba, ka duba fa, har yana ɗauko ma labari na wasu waliyai da suka shuɗe, ba fa karantawa ya a littafi ba, kawai labarin su zai dinga kawowa. Yana cewa ai akwai wali wani kaza da kaza, ai akwai wani kaza. Duk wannan abubuwa ne wanda babu ta yanda za a yi ce wannan ba da'awa ce ta sanin gaibi ba. Kuma ba ma maganar da'awa ake ba, a littafin sun faɗa maganar gaibi ake. Maganar gaibi ake. To shi yasa
Ai ga wajen malam kaki su, bari in karanta ma dan a sake ji.
Yawwa, karanta malam.
Ya ce wa min kamalihi radiyallahu anhu nufuzu basiratihi rabbaniyya wa firasatihi nuraniyya allati zahara muqtadaha fi ma'rifati ahwali al-ashabi wa fi ghayriha min izhari mudmaratin wa ikhbarin bi mughayyibatin.
To kaga wa ikhbarin bi mughayyibatin.
Sannan wa ilmin bi awaqibil hajati.
Ka gani, yana ko bayani akan abubuwa da suke a waƙin ma, kaga abin da zai zo na ƙarshe da kenan. Ka yi wani abu, abin da zai riske ka a ƙarshen abin, sakamakon abin da ke na abu. Ba wanda ya san wannan sai Allah. To wannan shine babban abin da nake so mutane su faɗaka kuma su gane. Wato yan uwa, ya kamata waɗannan abubuwa duk wallahi kiran nan da ake yi a karmakan lawo akan waɗannan abubuwa, so ake fito a gyara waɗannan abubuwa. To amma ba za su taɓa fitowa su gyara ba, duk yadda za a yi sai su kare shi.
Kuma Kuma abin da malam kaki su
Na'am.
Kuma abin da sau da dama muke faɗa, duk abin da kaga galibi shehunnan ɗariƙa sun ta ƙarƙare suna cewa suna tabbatarwa da annabi, to ba annabin ne manufa ba, a ƙarshe shehu ake so a bawa.
Wallahi ba ta shi ne manufa ba.
Yanzu idan sun fito suna rigima da ahlus sunna, za su ce ahlus sunna sun ce annabi bai san gaibu ba, annabi ya san gaibu. To yanzu kuma ai ba magana annabi ya san gaibu fa ake a nan ba, magana Shehu Tijjani ya san gaibu ake.
Magana Shehu Tijjani ya san gaiba ake.
Ya kamata a ce in dai annabi ya san gaibu misali da hujjojin da suke dogaro, to a tsaya a iyakan annabin, tunda wannan hujjojin ba su nuna wani kuma bayan annabi zai san gaibu ba, domin daga cikin dalilansu suna karanta faɗin Allah cikin suratul jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. To shin Shehu Tijjani rasulin ne?
Ba rasulun bane, ba rasulun bane, ba rasulun bane.
To kaga ya za a tabbatar masa da sanin gaibu bayan Allah ya ce illa man irtada min rasulin? In ma ta tabbata manzo ake nufi, Allah yana sanar da shi gaibu, to ai shi Shehu Tijjani ba manzo bane. Ko ma waye wanda ya da'awar sanin gaibu in dai ba annabi bane, aya ta nuna iya manzanni ne kadai Allah yakan sanar da su gaibu in ya ga dama.
To kuma kaga aka rama kan lawo. Shi fa da'awar gaibu, aka rama kan lawo, ba a sanar da wani gaibu.
Wannan shine gaskiya.
Ma'ana idan aka ana sanar da kai da wani abu na gaibu, to wannan abun daga lokacin ya tashi daga gaibu. Wanda ya sanar da kai shine ya san gaibun, sai ya sanar da kai. To shi abin da ake nufi da gaibu, inda sun gane, inda suna da tunani, shine abin da ba a sanar da kai ba, ba wanda ya gaya maka, kawai ka faɗi, a ɓoye kuma yake. Haka shine gaibu. Ba wanda ya gaya maka. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala da yake gaya wa manzo Allah sai ce zalika min amba'il ghaibi
nuhi ilayka.
Zalika min amba'il ghaibi nuhi ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha Fasbir innal aqibata lil muttaqin.
anta fasbir.
Kaga yace wannan daga cikin labaran gaibi ne.
Ashe kenan to shi yasa a cikin kuma Alqur'anin Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sannan shi ma manzon Allah ya ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Kaga tun a nan zaka fahimci menene ma gaibi. To amma su a nan fa cewa aka yi sun san gaibu. Kuma a wani waje a gaba kaɗan malam zaka zo wajen shi Shehu Tijjani cewa yi arif ya je gaibi na Allah ya bincika ya shiga gani har ya yi bincike a cikin wannan gaibin na Allah, gaibi suka faɗa ka.
Malam kafin su mun baka dama za mu je bar mu je na gaba jama'a ku ya haƙuri.
Inda
Assalamu alaikum kwala. Na Malam Kwala, Malam Kwala, sunan ka daga na ke kira.
+2 189. Sunana Abu Umaira, ina kira daga Senegal.
Malam Abu Ubaida ko?
Umaira, Abu Umaira, ina kira daga Senegal.
Abu Ubaida, Allah ya kiyaye ka daga Senegal. To Malam muna jin ka.
Amma malam, na amma wancan satin an ba da ni ban yi zaton cewa an dawo da karatu ran Lahadi ba, ta jira Asabar ba samu.
Mun yi sanarwa kuma jiya kuma mun kuma sanar da jama'a.
Sai ban ji ta ba a lokacin sai daga baya. Ina yi wa malam fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya masa jagoranci a dukkan al'amuransa.
Masha Allah.
Amin, amin, nagode. Jazakallahu khairan.
Sannan kuma ina da wata magana wanda tun a baya na so na yi ta akan wannan ƴan ƙaton tarki ne a ya suke ƴan Kala Kato akan maganar da malam ya yi ta cewa shi malamin yana magana cewa a jifan shedan, ai ba ganin shedan ake ba bare a jife shi.
Na'am.
To wato abin da na fahimta akan mutanen nan, wato malam, ba suna magana ne da ilimi ba, suna magana ne da hankali da tunani irin nasu. Sannan kuma kamar yadda ilimi yake mataki mataki, shi ma hankali haka yake mataki mataki. Dan hatta a cikin mahaukata za ka ga wani a ce wani ya fi wani hankali a cikin su, ko a ce wannan hankalin wannan ya fi na wannan. To su masu da suke yi ba ta ilimi gaskiya, suna yi magana ta hankalin su irin nasu a yadda suke tunani. Yanzu misali a ɗau misali kwaman misali, a za su iya jifan nasa? A ce shi ɗaya ya fito wa mutum a gashin a ce a jefe shi. Ai ba za ka iya jifan nasa ba. To wannan kenan. Sannan kuma maganar da ya yi na hadisin Anas bin Malik da malam na ya masa raddi a kai. Nan ma ka san wani lokacin mutum yana fassara mutane ne akan yadda tunanin su
Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a zununuhu.
Mutum ya yi ya zo masa abin da halayyarsa take da ɗabi'unsa haka yake ɗora wannan abin haka. Kamar yanzu misali na tsari na duniya da aka nuna misali, in ba da misali na gaske, a ce ɗan sanda da malami. Shi ɗan sanda a duk inda mutum yake da gaskiya da me da me a wajen shi mai laifi ne.
Haka.
Sai in an yi bincike a tabbatar da gaskiya ne. Amma shi malami duk inda ya ga mutum yana kyautata masa ta mutumin kirki ne, sai in halinsa na muni ya bayyana. Sannan duk sanda mutumin banza ya ga mutanen kirki suna wani abu, fassara ta zai a cikin mutanen banza ne. Kamar yadda idan mutumin kirki ya ga mutanen banza a wani yanayi ba zai kamu da wannan tunanin ba. Na wani ɗan ƙaramin bayani da wani malami yake ba mu misali. Wata rana wani liman ya fito sallar asuba, sai ga wata mata ta fito da gidanta a hannun tana sauri tana tafiya, can sai ga wani ya biyo ta yana mata magana. Shi liman da ya ganta sai ya tunanin cewa ai matar da suka samu saɓani a cikin dare. Shi ne ya masa ya ta gaban ta ya tsaye da ita, ta ce za ki dinga bari mijin ya da zanna da asuba ya fito na miki magana. Kamata ya ki zo ki sasanta ki je ki koma gida ki saurare shi. Har wancan yi mutumin ya zo ya tadda ita, malamin ya sasanta sai ya tafi. Suka koma gida, shi malam ya tafi masallaci. A shi wannan mutumin kuma a'a karo ya ɗauko suka samu saɓani ta fita. Amma da ke shi zuciyarsa tsarkakakkiya ce. Sai ya ɗauka cewa matarsa ce. To inda wancan mutumin na banza ne ya ga malami da matarsa sun fito, zai wa zai malam matar banza ya kawo. To na haka malam ka ba shi amsa a ilmance, mu kuma za mu dinga ba shi tunanin daidai irin tunaninsa. Yawwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ya mana jagora. Sannan kuma game da magana da suke cewa Ba sa da a cikin Alƙur'ani Allah yana faɗa mana inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To yanzu nan Qur'ani ya ce wa annabi salati, amma ni dai ko da ban san karatu na da zurfi ba, amma ban san inda aka ce ga salatin annabi a cikin Qur'ani ba. To shin suna yin ko ba sa yi, ko kuma suna yi ya suke yi, sannan kuma ya ce su yi haka. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi malam. Mudakala qayyima. Mutanabbi yana cewa idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Daman mutum gwargwadon halayyarsa gwargwadon yadda yake hukunta mutane. Idan mutumin kirki ne ne wa kowa kallon mutumin kirki, in mutumin banza ne to haka yake wa kowa kallon shi ma mutumin banza ne, wal iyazu billah. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Mu je caller na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, barka da ana magana da Muhammad.
Malam Muhammad daga nan?
Daga ƙasar Libya.
Malam Muhammad daga ƙasar Libya.
To ni tambaya ta ɗaya ce ga malam da ya yi maganar Shehu Tijjani ya san gaibu, yana gane halayyar ɗalibai ko muridai idan sun zo gabansa. Ni tambaya ta guda ɗaya ce da shi.
Ba ni na faɗa ba, a karatu ne aka faɗa, Shehu Harazumi ne ya faɗa.
Eh, to ai shi sa ka bari in kai ka.
To.
Shi malami ko kuma ce ma a education, a tarbiyya, malaman tarbiyya suna faɗa kana gane halayyar ɗalibinka idan ka shiga aji ta wani hali ya zo. Misali, yau ɗalibinka ka saba ganin shi ya zo da walwala, sai yau ka ga bai zo da walwala ba, to dole za ka gano lallai akwai abin da yake faruwa a kansa. Za ka kiya ka kira shi ka ce yau kana da matsala kaza, me ya faru da me ya faru? To irin wannan su ma bayan Allah, Allah ya nemi musu idlaki idan suka ga bawansu ya abin nan muridin su kai ya shiga wani yanayi, suna iya ganewa ta hanyar abubuwa tasarrufatinsa ko kuma sakanatinsa, za su iya ganowa su ce to wani kana da matsala kaza da ka gani saboda kaza da kaza. To su irin wannan ake nufi.
A'a, ba irin wannan ba ne. Shi wannan ai har kafirai ma suna da shi. Wannan wanda ka kawo na education, malamin makaranta ko kafiri ne ma yana sanin wannan halin mutum saboda mu'amala yau da gobe. Amma shi a nan ci aka yi wa ikhbarin bi mughayyibat, ba da labarin gaibu. Shi a nan muke gizon yake saƙarsa.
A'a, malam, ai adalcin magana.
A'a, wancan da ka kawo ba ma ja. Idan ka san halin mutum, ai za ka iya faɗar in ka ga ya canja ka fahimce shi ka ce yana yanayi kaza ko yana yi. Wannan arna ma suna yi. Wanda ka ce malaman education sun kawo, sun ce iya musulmi ne yake yi?
A'a, misali mu magana muke har in dai wa'ancan malami.
Ai ba wannan magana ake ja ba, ita wannan ba abar ja ba ce. Idan ka san halin mutum, in ya samu wani sauyin yanayi kana iya fahimta, ko musulmi ne kai ko kafiri ne kai. Wannan yau da gobe ne, shi ake kira tajruba, tajruba yau da gobe.
Tajruba, haka yake.
Amma shi wannan maganar da muke fa yanzu sanin gaibu ake magana, sanin gaibu.
To Allah baya kin ai farkon magana.
Allah baya sanar da wani gaibu sai manzo. Mun kawo aya, alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilaika.
Ni abin da nake magana, amma ai farkon karatun me aka ce? Firasa aka yi magana.
Ai bayan an zo kuma sanin gaibu, ba a firasa muke da ja ba. Firasa ba ma ja a kanta, da kuma tajruba. Da firasa, hasashe, da tajruba yau da gobe, wannan daban. Sanin gaibu kuma daban. Mu yanzu a maganar sanin gaibu muke fa, mun wuce firasa. Ita firasa ya halatta mumini kaɗai yake yin ta, tajruba kuma har kafirai suna da ita, gogayyar rayuwa. Amma sanin gaibu wannan kuma babu wanda yake da shi sai Allah, sai manzan da Allah ya ga dama ya sanar. Shehu Tijjani kuma ba manzo ba ne. In kuma kana da wata hujja da take nuna wani wanda ba manzo ba Allah yana sanar da shi gaibu, to kawo mana.
Tambayar da zan ma.
Ina jin ka.
Allah ya yi wa kudan zuma ma wahayi. Shi kuma me za ka faɗa ga wannan?
Wahayi ne na ilhama kuma wahayi ne na ƙadari ba shar'i ba. Ka san bambancin wahayi na shari'a da wahayi na ƙaddara?
Almuhim mutukar
A'a, ba almuhim ba, almuhim ba, kakkau sauka daga nan. Me wahayi na shari'a da me wahayi na kaunu? Alwahayul kauni da alwahayul shar'i, ka san bambancin su?
Shi yanzu wannan shi.
A'a, ka bani amsa, sai ka bani amsa. Yanzu ka shigo da maganar wahayi, muna maganar gaibu. To amma wahayin tunda ita ka kawo, ka san suna da bambanci tsakanin alwahayu shar'i da alwahayul kauni?
Ni ba wannan ni ma nake so mai magana.
A to wanne kake so?
Me kawo?
Kuma ka kawo?
Ni maganar da ne har in
Muhammad, ke ka
Ai kai ka kawo maganar.
Ke ka kawo ai manzuma wa kisa ya kamata
To ai shi ma anan shi ma yanzu ma
ko dai ka
Ai kwata-kwata a cikin karatunmu yau ba maganar wahayi, maganar gaibu muke yi da firasa da tajruba, duk an faɗe su a nan. Da haka a firasa ba mu da ja, a tajruba ba mu da ja, amma a sanin gaibu ne muke da ja, sai ka shigo magana.
Almuhim yanzu har idan gudan za a yi masa wahayi, kuma ai shi malam bai ce ma a nan.
Wane irin wahayin to?
Ya kasa bambanci.
Wane irin wahayin aka yi ƙudan zuma?
Ni abin da yake so in kai.
A'a, ka gaya mana wane irin wahayi aka yi wa ƙudan zuma.
Ka karanto ayat, kai karanto.
Ni na kawo ta?
Inda kai tafsiri ne.
Ni na kawo maganar?
Ai malamin tafsiri ne kai.
Amma ba ni na kawo maganar ba ai. Kai da ka kawo ta, ka'ida shine istadil qabla an ta'taqid. Ka fara sanin dalili kan ka kudirce abu, da haka sai ka san dalili ka faɗa. In ka sani to kawo ayar kai da ka faɗa.
Ni dai almuhim dai ga abin.
Ba almuhim ba, ba almuhim ba. Yanzu maganar wahayi muke na ƙudan zuma, me alaƙarsa da maganar mu, kuma menene bambancin wahayin ƙudan zuma da wahayin shari'a?
Gaskiya ne.
Dan kar kai ihami ka ruɗar da wasu, kai ma mu fahimci ka ma fahimta tukuna.
Na fahimce shi, abin da ke nufi ne ai ma dabba zuma ai masa wahayi ma balle mutum.
To ai daman irin wannan wahayin kowa ma ane masa.
Oh to.
To abin
Ai wahayul qadari, wahayul kauni ane wa kowa. Yanzu wane ne ya koya masa in ya ji yunwa ya je ya ci abinci? Kuma waye yake gaya masa kai wane kana jin yunwa? Ba kawai ji kake a jikinka ba, to wa yake kimsa ma wannan? Wa yake kimsa ma in kana jin bacci ka je kai bacci? Wani yake ce maka tashi ka je kai bacci? Kana jin bacci?
Taurin kai wa
Ai ma
To wannan ai shine wahayul kauni. Allah ya kimsa wa ɗan adam yadda zai rayu. Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada.
Yanzu dai malam baka ban amsa ba.
Na me?
Ga dai ma magana na baka kwatance ma.
A'a, tambayar za ka yi, kwatancen me kai min? Shi kwatance ake bawa amsa ko tambaya?
Yawwa, shi ma da yace ka gwada bambancin wahayin kudan zuman nan da wahayin shari'a, ka gwada bambancin wannan so jama'a su fahimci abin da kake ake tattaunawa, ka gane ko? Da ka kawo maganan kudan zuma, shi malam ya ce a to ka gwada ba akwai bambanci, akwai na zuma daban, na annabawa.
Masa wannan
Taurin kai ne.
kafin na kawo masa wannan.
Na.
Shi ya ake yake wa malamai ta'awilin magana, yanzu da za a ce Ibn Taymiyya ne.
Wace magana ne tawili? Kawo maganar.
Yawwa, wai ka kawo ɗaya tattauna kai.
Ne yana sanin gaibu, yana kaza kaza.
A'a, ni ba ni ne tawili ba. Kana da jawahir ma'ani a gabanka mu karanta ka gani?
Ina wajen aiki, ba ni da littafi yanzu a gabana, ina wajen aiki.
To ya ake kake mana tambaya akan abin da baka tare da mu a cikinsa? Ba maganar tawili a nan, an faɗi firasa, na ce maka firasa babu jayayya a kanta. Manzo Allah ya tabbatar da kowane mumini yana iya ya firasa, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, hadisi ingantacce. To sannan tajruba kuma yau da gobe, wannan sosai abu ne wanda ba wanda yake inkarin sa.
Amma sanin gaibu wannan babu shi a musulunci ga wani annabawan da Allah ya zaɓa ya sanar. To amma a nan an tabbatar wa Shehu Tijjani, shin Shehu Tijjani annabi ne?
A Shehu Tijjani bawan Allah ne, waliyin Allah ne.
To kawo mana ayar da ta nuna waliyin Allah ya san gaibu.
Yawwa.
Ko hadisi. Shine abin da muke ja, ai shine abin da Shehu Harazimi ya faɗa a nan wanda ya saba wa shari'a muke da ja. In kana da dalili warkar da mu dan Allah.
Malam, zan sai sati na gaba zan kama bayanai insha Allah.
In ka yi haka an ce ka gudu. In ka yi haka
Ba guduwa ne ba. Ina kan aiki ne. Na gama karatun ma a sama na tsaya da ji.
To ai karatun ma aiki ne. Dan ka ceci al'umma kuma ka wayar da kan mutane, ka tsaya a tattauna man.
Yanzu haka baka shirya ba ko?
Eh, ban shirya ba sosai. Ina kan aiki ne kuma ina
Shirya sosai ba.
Ba komai, ba komai, to Allah ya sa mu dace, in ya shirya ya zo. Malam Muhammad.
Kwana domin malam ya ce ka bambanta shi wahayin kudan zuma da wahayin da ake yi shari'a.
Insha Allah sati mai zuwa.
Yawwa.
Ina wajen insha
Wurin aiki sa baka shirya ba. Insha Allah.
To ina baka shawara a gaba ka daina yin irin haka baka shirya ba. Shi ilimi ba a yi masa haka, in ka shirya sai ka yi.
Ka ce ai
Ai da ba bai biya mu ba wa ina ganin ba za ta kai mu bane, to tunda kuma ka ja ne dole ina buƙatar in samu abin nan. Ina kan karatu, ina wajen aikin ma na tsaya na sa iya na dinga jin karatu naka, kana ba littafi a gabana amma na bibiye ka yi.
To masha Allah, jazakallahu khairan.
Kagan kuskure yasa ka shigo ai ko?
Eh.
Ai ka
Ya kamata tunda kuskure ka gani da sai ka tsaya ka tabbatar da kuskuren da hujjojinka da dalilanka sai ka shigo. Amma dai ba komai, tunda ka nemi uzuri mun baka, insha Allah sati masu zuwan ka zo.
Ni ma magana ake mai. Eh, Sati mai zuwa.
Yawwa. Insha Allah ka shirya ka dawo.
Malam Muhammad.
Allah. Na'am.
Ina cikiyar 'yan ƙalaƙato 'yan tatsi ne. Da yawansu suna damuna da waya ta bayan gida, ni kuma na ce musu in dai tattaunawa ce to su zo mu yi ta a nan. Ga ƙofa nan a buɗe, ga lamba nan an sa, duk wanda yake so ya kira. Amma da yawa waɗansu daga cikinsu ba wai rainawa ba, amma kowane yaro ya taso sai ce wai so yake ya tattauna da kai, kowane yaro ya taso sai ce su tattauna da kai. Ban ki tattauna da kowa ba, amma ya zo a bainar jama'a.
Shikenan.
Yawwa. Ko babba ko matsakaici ko da tsoho, duka duk wanda ya shirya ya zo.
To shikenan. Insha Allah za mu je kwala na gaba. Malam Muhammad, ka je ka shirya insha Allah sati na gaba ka dawo insha Allah. Ma yanzu haka malam ya sa ka kwana gaskiya.
Kafin ta rufe kwana ba Malam Muhammad.
Ka kasa bambanta tsakanin wahayi kudan zuma da wahayin shari'a.
Ai tunda na ka uzuri kuma a addini ai ana ba da uzuri.
Ai yana sa mutum kwana shi ka ba da uzuri, yanzu za ka nemo ka dawo.
A ƙarƙashin wani nake, dole ka ga in yi mun magana yi mun nuni zan kukkulle wajen da muke aiki, kaga a ƙarƙashin wani nake.
Ai sa kwana bai nuna kamar ka kasa ba, an dai sa ka kwana yanzu za ka binciki kanka, ka duba ka duba ka duba ka kawo ma malam hujjoji, ko dai ba haka ba?
Ya jira insha Allah.
Insha Allah, shi sa insha Allah mun je na gaba. Bari mu doki kwala na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malam kwala, sunan ka daga nake kiran?
Malam Muhammad, sunana Ismail ibn Kathir daga nan garin Kano.
Na malam Ismail, duniya na jinka.
To da farko dai
Kaka yi magana ba wa Allah nan ko bai sauka ba. Malam Muhammad, kaka yi magana sa kai naka.
To ba matsala, kuma zan yi din zan yi ne bisa ga adalci.
To shi kenan muna
Dan dai dole ne gaskiya. Wato da farko muna godiya ga Allah, sannan muna godiya zuwa ga malam da ya mana karatu. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da yaukaka fahimtarsa da kuma wato a taimakonsa cikin dukkanin na yi wa addinin Allah aiki. Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
Tun da malam yayi yau ya taɓa wani guri wanda yake muhimmi ƙwarai da gaske, na batun cewa Shehu Tijjani ya san ilimi na rai, har ma yana bawa wato ainihin almajiransa ko kace muridansa wato labaru na wannan gaibubbuka ɗin da ya sani. To abin da nake so zan yi magana a kai, musamman shi wannan bawan Allah da ya zo, da ban so ma yi magana akan abin ba, to zuwansa sai ya sa sai na yi, ya sa ne maza na ɗauko littattafai guda uku wanda zan yi misali da su insha Allah. A nan gaba gari akwai littafin Jawahirul Ma'ani, bugun Darul Fikir, shafi na 158. Sannan wato ainihin littafi na biyu shi ma dai Jawahirul Ma'ani din, wato bugun Maktabatul Hisam, amma ta haƙiƙin Aliyu Sisi, wato ta haƙiƙin gidan Shehu Ibrahim kenan, shafi na 138. Bayan nan sai littafi na uku, shi Jawahirul Ma'ani cikin mujalladi na farko, ta haƙiƙin Dr. Muhammad Radi Kannun Al-Idrisi, a cikin shafi na 633 cikin mujalladi na biyu, afwan, shi ma wancan na Aliyu Sisa mujalladi na biyu, shi ma na Darul Fikir din cikin juzu'i na biyu. To a cikin nan sai yake wata magana kamar haka wadda zan karanto. Yake cewa wa mimma akrama Allah bihi qutubal aqdabi, yana daga abin da Allah ya karrama qutubal aqdabi da shi, Shehu Tijani kenan, kamar yadda ya faɗa cikin wato ainihin Ad-Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, ya ambata da kansa ya ce shine qutubal aqdabi. Yake cewa yana daga abin da Allah ya karrama qutubal aqdabi da shi shine ay yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni, shine Allah yana sanar da shi ilimi ko ya sanar da shi ilimi na kafin samuwar halitta. Tun kafin a samar da halitta ko samammu ko duniya, Allah ya sanar da shi wannan ilimin. Wa ma wara'ahu, sannan Allah ya sanar da shi ilimin wato ainihin bayan halittar halitta kan ko samar da halitta. Sai ce wa ma la nihayatu lahu, da kuma ilimin da ba shi da iyaka, wato da kuma ilimin abin da ba shi da iyaka. To kaga irin wannan ilimin Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya ɗaya da shi, shine ilimin abin da bai da iyaka. Allah kaɗai yake da wannan ilimin. To kaga wanda Allah ya faɗa ya ce Allah ya karrama shi da wannan ilimin wanda na Allah ne kawai, wanda hatta manzanni Allah bai ambaci cewa suna da ilimin abin da bai da ƙarshe ba. To ya za a yi kuma yau a zo ana jayayya a kansa dan an ce ma ya san gaibu? A wani guri ya faɗa ya ce ya san gaibu, yana ba da labarun gaibu. Saboda haka wannan magana ce wanda mutum ma ya ce zai jayayya a kanta, ina ganin kamar wato ainihin tara arabu da faɗin kani. Na farko kenan. Magana tana da tsawo amma bari mu taƙaita a nan. Shi yasa idan muka koma cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, za mu ga cewa a cikin shafi na wato ainihin 101, haƙiƙin Hafiz At-Tijjani Al-Misri, wanda da Tijja na Ali, a cikin tatsuniya ta 105 yake cewa kullu shuyukh, ya ce dukkanin shehunai aka buwa, sai ce min asari sahabati, tun daga zamanin sahabbai ila min kusa ƙaho. To yanzu ina Shehu Tijjani yake da ake karɓa daga gare shi? Na farko kenan. Sannan kuma a zamanin sahabbai da ma akwai Shehu Tijjani da ake karɓa daga gare shi? To kenan wane ne Shehu Tijjani bi irin wannan siffar? To amsa shine sai ka koma waccan magana da muka faɗa na wato Allah ya bashi wannan ilimin da ya ambata da sauran maganganu da malamai suka karanta. To wannan ababin yan Tijjaniya kenan. Idan muka koma ɗaya ɓangaren yan Kala Kato, akwai wata shubuha, wata magana da suke yaɗawa wadda ake cutar muridai ko ka ce almajirai na ɗariƙa waɗanda suka ɗauki amana ta addinin suka danka a hannun shi hannun ɗariƙa ɗin, shine cewa ɗan Kala Kato su ce su ba kamar 'yan izala ba ne, ba sa kafirta 'yan ɗariƙa, su ba ruwansu da 'yan ɗariƙa, rigima su da 'yan izala ne. Su ma 'yan ɗariƙa su tara almajiran su ce to waɗannan ba da mu suke rigima ba, da haka ba ruwanmu da su. An gane ko? Da haka ba ma kafirta su. Da haka menene laifi a gurinmu mu Ahlus sunna, ko ka ce 'yan izala ko wahabiya ko salafiya, shine mun ce 'yan ino arna ne, zindiƙai ne, ba musulmi ba ne ba. Sai suka ce su kuma 'yan ɗariƙa ba su ce musu haka ba. To a hannuna yanzu ga wani littafi mai suna Al-Aqidatul Munjiya Yawmal Qiyama, wanda ya rubuta littafin shine a Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, wato Sharif Saleh na Maiduguri. A cikin wannan littafin idan ka koma cikin shafi na 28, akwai wata magana da Sharif Saleh ya faɗa, wanda a wannan maganar nake so in ja hankalin gama garin 'yan ɗariƙa waɗanda ku ake cuta, ko dai a yi shi'a da ku ko a yi tasiri da ku. To Ji tsoron Allah. Wallahi wallahi waɗannan shehannan ba haka suke gaya wa 'ya'yansu da manya-manyan muridansu ba da kuma masu ilimin cikinsu. Su kansu sun yarda cewa 'yan tatsi ne, arna ne, ba musulmai ba ne, ba su da alaka da musulunci. Shi yasa a cikin wannan shafin sai Sharif Saleh yake cewa minal mukaffirati, yana daga ababen da suke mai da mutum kafiri, bid'a wacce take sa mutum ya zama arni. Sai ce inkaru sunna, shine inkaru sunna annabi, hadisan annabi jumlatan gabaki ɗayansu, wa tafsilan, ko kuma wato ainihin wani ɓangare na sunna din mutum ya inkarin ta. Sai ce ne wali itiqadu bi anna ahkamiha ghairu mulzima, da kuma kudurta. Sai ce ne kama bahaba ilaihi man yusammuna anfusahum bil qur'aniyina, kamar yadda wasu suka tafi akan wannan aqida din, wato ainihin waɗanda suke kiran kansu da cewa alqur'aniyina, ƴan qur'aniyuna. Kaga Sharif Saleh a nan ya tabbatar da cewa wannan aqida ta
Kamar kai ma ina maka fata alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. A gurguje, a kusan duk gaɓoɓin da zamu yi magana a kai, malama na guda biyu sun shigo sun yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi. Gaɓar da zan yi magana ba su wuce guda biyu ba insha Allah a gurguje. Abu na farko shine wato maganar tasarrufi, dan malam ya karanto abin da ake wato an yi ishara cewa wato Shehu Tijjani yana da tasarrufi. To shi wannan tasarrufi za ka samu malaman Tijjaniya suna da'awar suna da wannan, kamar irin su Shehu Ibrahim Inyass wanda suke da'awar su khalifofin Shehu Tijjani ne, inda Shehu yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi. Muhalli shahid wato ainihin qad khassani bil ilmi wat tasrifi, an keɓance ni da wani irin ilimi da kuma wato ainihin tasarrufi na jujjuya al'amura. Ta gurguje, kasancewa ba tsawaitawa zan yi ba, a shafin da Malam Ismail, Allah ya saka wasu alkhairi, ya karanta bayan shafi 158, an yi ishara zuwa ga wato ainihin shi wannan tasarrufi din, inda aka nuna cewa wato ainihin waliyi yana da wani tasarrufi wanda yake khalifa kai yana da tasarrufi wanda yake gamamme, wanda wannan khalifa din ana ishara ne zuwa ga kudubi, inda malam ya karanta cewa wato ainihin wa bima akrama Allahu bihi qutbal aqtabi an yu'allimahu ilma ma qabla wujud al-kawn wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. To duka yana da alaka da wato ainihin shi wannan kudubi din. To a gurguje, daga cikin abin da zan ambata shine idan aka ce tasarrufi shine wato Allah subhanahu wataala ya zanto ya mallaka ma shi wannan wanda ya da'awar ya da tasarrufi din, ya mallaka masa kun fa yakunu, shine tasarrufi din. Kamar yadda sun kawo misalai na wasu gimagiman shehunnai, kamar yadda wato ainihin shi Malam Ismail, Allah ya saka masa da alkhairi, ya hakaito mana wasu daga cikin wannan maganganun a cikin shi wannan shafi na 158. Sun kawo maganar wani Shehu Zuruk inda yake da'awar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wato ainihin kun fa yakunu. Bayan wato ainihin baitin da suka kawo, to sai suka kawo wata magana da yake faɗa inda yake cewa yake umarni da iska, ya ke iska ki nutsu a gare su da ilmi na, inda yake cewa wa kazalika a qawli Shaykhi Zaruq radiyallahu anhu wa qawli ghairihi ya rihu uskuni alaihim bi izni, ya ke iska natsu a gare su da izini na. To za su faɗi me ake nufi da wannan. Suka ce ma'ana zalika annahu khalifatun istakhlafahu al-haqqu ala mamlakatihi tafwidan amman, cewa ma'anar faɗinsa cewa ke iska natsu a gare su da izini na, to shi khalifan Ubangiji ne wanda Allah ya ba shi khalifanci a cikin masarautarsa da wani irin wato ainihin abu na kwaranyowa na gamewa, an yi fa'ala fil mamlakati ko an yi amala fil mamlakati kulla ma yurid, ya aikata cikin mulkin Allah ko cikin masarautar Allah duk abin da yake so. Wa yumallikahu Allahu kalimatan takmil, Ubangiji ya mallaka masa wannan kalma ta kasantarwa. Mata qala li shay'in kun kana min ilmihi, duk sanda ya ce wa abu ya kasance, to wannan abu zai kasance nan take. Sai suka ce wa hadha min haythu buruzuhu bi surati ilahiyya, wannan yana faruwa ne yayin da ya bayyana ma wannan abun da sura ta Allahntaka al-mu'abbaru an hadhihi al-khilafati al-uzma, wacce ake wato ainihin ambata mata al-khilafatu al-uzma. Sai suka ce fala yusta'sa alaihi shay'un fil wujud, sabila da haka babu wani abu a cikin halitta da zai iya saba masa. Wannan shine tasarrufi. Shi yasa ma Shehu Ibrahim ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, shi saboda halittu ya ce bila tasrifi. So wannan shine suna da awar suna da kun fa yakunu, wanda shine ma'anar wato ainihin tasarrufi. Sai wato ainihin gaba ta ƙarshe, wannan kyautar karatu ne zuwa ga 'yan Tijaniya. Malam ya karanta a cikin wato ainihin maganganunsa inda Shehu
Wato ainihin Tijjani ya yi da'awar, wato ko kuma ya nuna aka yi da'awar cewa yana ba da labarin wasu waliyai waɗanda suka gabata ba tare da ya karanta wani abu nasu ba, kai ka ɗauka ma yana rayuwa a cikin su ne. To an ambaci wani shehu da wato ainihin aka yi ishara zuwa ga cewa Shehu Tijjani ya ba da dama a riƙa wato ainihin ziyartarsa da neman tabbaruki da sauransu. To da yawa dan mukan wato ainihin bujiro musu da wasu abubuwa da suke nuna yadda Shehu Tijjani ya kai matuƙar kishi ta inda ya ma hana ɗalibansa ziyartar wani wali. To sai suke kawo irin waɗannan maganganu a cikin Jawahirul Ma'ani cewa ai ga Shehu Tijjani ma yana nuna da cewa a iya zuwa a ziyarci waliyai kaza da kaza da kaza da kaza. Wanda zan kawo wani wato ainihin shahid a cikin Jawahirul Ma'ani da yake ishara zuwa ga ziyartar waliyi, sai kuma in kawo wani nasikh wanda ya goge wannan ɗin. Zan fara karanto a cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 52 zuwa 53, ko in ce shafi na 53, inda ake wato ainihin yin bayani game da sharuɗan wuridi da ma'anar wato ba za ka haɗa ta da wuridin wani shehu ba, kaza da kaza da kaza. To shine sai suka ce shafi na 53, sai suka ce wato ainihin wa kadhalika man akhadha wirdana, kaga duk wanda ya karɓa wuridin mu, wa dakhala tariqatana, kuma ya shiga cikin ɗariƙan mu, wala yazuru ahadan min al ahya'i aslan, ba zai ziyarci wani wali wanda yake da rai ba a asali. Sai ce wa ammal amwatu, amma kaga matattu, sai ce fa in zarahum, idan ya ziyarce su, to fa ya taqidu annahu wasalahum lillahi la ghair, ya ji cewa ya wato ainihin isar musu da wani wato ainihin kamar zumunci ne domin Allah subhanahu wata'ala, ba dan wani abu ba, bi annahum abwabullahi, domin wato ainihin su ɗin ƙofofin Allah ne. Kaga nan za mu fahimci cewa tabbas Shehu Tijjani a nan wurin ya yarda a ziyarci wanne waɗanda suka mutu, ba waɗanda suke da rai ba. Da Allah ya yi hakan ne saboda yana jin tsoro kar ya zanto kila shehunan sun kwashe masa ɗalibai, kamar yadda dama yana tsananin kishi a kwashe masa ɗalibai, tunda ya ce duk wanda ba ya karɓar wurinsa kuma ya shiga wata ɗariƙar, to hukuma za ta same shi a duniya da lahira. To wannan shine abin da Shehu Tijjani aka kawo cikin Jawahirul Ma'ani. To babban malamin su wanda yake Muhammad bin Hasanain al-Qasrawi at-Tijani ash-Shafi'i, wanda ya rubuta littafin Al-Fath ar-Rabbani fi ma yahtaju ilayhi murid Tijani, tun daga shafi na 45 zuwa shafi na 46, yana bayani akan sharuɗan ɗariƙar Tijaniya. Daga cikin abin da ya ambata shine yake cewa a shafi na 45, wa iyyaka, a hirfinka kai ɗan ɗariƙa, an tanzura ila ma fi Jawahirul Ma'ani, ka yi duba akan abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani, cewa mai cewa min annal murida lahu an yazura al-awliya al-amwat, ma'ana cewa muridi zai iya ziyartar waliyai wanda suka mutu, ila zuwa ƙarshe. Sai ce fa inna shaykh radiyallahu anhu, Shehu Tijjani, raja'a an zalika fi akhir umrihi, ya dawo daga wannan maganar a ƙarshen rayuwarsa, wa mana'a mutlaqan, ya ma hana ziyartar wani waliyi mutlaqan, da rayayyen da mataccen duk ya hana. Sai ce walam yazkur zalika al-mana'u fi Jawahir Ma'ani, bai ambaci wato ainihin wannan hanin a cikin Jawahir Ma'ani ba, li anna mu'allifa, li anna, domin lallai mu'allifahu, ma'ana mawallafin shi Jawahir Ma'ani, faraga min ta'alifi qabla wafati shaykh, ya riga ya kammala wato wallafa littafin Jawahir Ma'ani bayan rasuwar Shehu Ahmad Tijjani, yake cewa bi sittati ashara aman, da shekaru 16. Mustamarra fil man'i mutlaqan ila wafatihi radiyallahu anhu, wa alayhi amalul ashab, ya ci gaba da yin wannan har sauran manya-manyan ɗaliban Shehu Tijjani da suka rage sun ci gaba akan wato ainihin yin wannan. To wannan zai nuna maka matuƙar yadda Shehu Tijjani ya kai ga wato ainihin kishi na inda ya hana ma ziyartar duk wani wato ainihin wali, in dai ba wani wato ainihin na ɗariƙar Ahmad Tijjani ba. Mun kawo wannan ne saboda yawanci sukan, in muka ce musu shehun ku ba tsabar kishin shi ya ma hana ziyartar wasu waliyai, kuma sai ku riƙa cewa kuna zaman lafiya da sauran ɗariƙoƙi, ga shi an hana ma ziyartar gaba ɗaya. Sai suka ce to ai ga shi a Jawahirul Ma'ani an yi ishara zuwa ga rayu ne ba za ka ziyarta ba, matattu kuma za ka iya ziyartar su. To gashi nan mun kawo muku wannan kyautar karatu ne, sadaka, sai ku riƙe. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ya ƙara muku albarka, Sheikh. Allah ya tabbatar da akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Allah ya saka da alkhairi ya Doktor, jazakallahu khairan.
Amin, akan kan.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je caller kuma na gaba, shi mu ɗauki mutane biyu zuwa uku mu dasa aya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum salam.
Na'am, malam kola, sunan ka daga ina ke kiran?
Sunana Muhammad Sani Zaria. Ina kira daga nan inda nake.
Na Malam Muhammad Sani Zaria, duniya na sauraron ka, muna jin ka.
To masha Allah, da farko ina yi wa malam
Unknown call.
Barakallahu fik Malam Muhammad, ahlan wa sahlan wa marhaba.
Na'am Sheikh, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, shukran.
Allah ya kare ku, ya ƙara tsawaita rayuwanku, Ya ƙara mata albarka, ya ba da ikon ku daga abin da Allah ta'ala ya ba ku.
Amin. Amin, amin. Amin, amin wa iyyakum.
Kai ma Allah ya saka da alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Abin da zan faɗa, abin da dakta ya rufe da shi a cikin Alfathur Rabbani fi ma yahtaju ilayhi al-murid Tijani, a shafin da dakta ya karanta, malam ya karanta mana wani Idrisu Sagir.
Asgar.
Wannan Idrisu din, cikin wannan littafin zaka ga sallama ma sun hana a yi shi. Shehu Tijjani ya zo ya zama ya yi hijacking din abin, ya kafa tashi, to sai ya zama da sallama ma sun hana a yi wancan, saboda da yanzu harni a tare da cewa a baya ana ziyartarsa, mutane da yawa sun amfana da abin da yake da shi, amma da shi ya zo gun nema a ziyarci shi ko a sannan abu na biyu, ɓangaren abin da ya shafi sanin gaibu, idan ka koma cikin Al-Ibriz, Abdulaziz Dabbagh yake faɗa, ɗaya daga cikin shehunan, abin da ma yake faɗa shi ne wannan abu ne sananne a gurinsu, ko abu ne wanda yake kana iya cewa kusan duk wani daga cikinsu yana da wannan. Shehin daga cikin karam ɗalibinsa ne ya zo gurinsa, sai yake tambaya shi, matarka tana da ciki? Sai ya ce a'a. Sai lallai matarka tana da ciki, kuma cikin yanzu kwanan shi 15, kwanan ciki 15, amma shehu ya sani. Sai ce sannan kuma ɗan yana kama da ni, kuma in an haife shi a sha a sa mishi sunana. Kaga Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Luqman, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayani a cikin Mafatihul Ghaib cewa su ne mafatihul ghaib din. Yake cewa
Inna Allah indahu ilmu sa'a.
Cikin abubuwa guda biyar da ba wanda ya san su sai Allah. Sai karanta wannan ayar da ke cikin suratul Luqman ƙarshen ta, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Kaga ba wanda ya san abin da ke cikin mahaifa sai Allah madaukakin sarki, amma shi wannan shehin ya san abin da yake cikin mahaifa. Kaga yana da makullan gaibu kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda ya sani sai Allah. Na biyu, har ya wanda ko da scanning za a yi zaka ga ba a gano kamannin da a wannan lokacin, to shi ya sani. Sannan na uku, galibi ga dai likitoci nan, zai yiwu a gano ma ɗa me za a haifa, alhalin yaro yana da kwana 15. Kwana 15 a ce har mutum ya gano kuma ya abin nan. Sannan a ciki suka ce su ba sa yadda da abu sai idan sun gani ɓaro-ɓaro. Kaga shehi muridi, kai kana can, shehin kuma yana gani ɓaro-ɓaro. Allah ta'ala ya samu dace. Malam Muhammad, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kare mana malam, Allah ya mana
Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Jazakumullahu khairan.
Khairan, Allah ta'ala ya samu dace.
Amin, amin, shukran. Assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, muna godiya. Mun doki callers guda biyu shi mu da saya. Assalamu alaikum.
Barakatuh.
Na mai magana?
Muhammad Sani Alkanawi.
Masha Allah, tabarakallah. Ahlan wa sahlan.
Akram kallahu.
Marhaban, marhaban.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Alkanawi, sanda zuwa.
Na gurin gidan aljanna malam.
Amin. Amin dan zati.
Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe ku. Yana isa.
Allah ya iya mana.
Ai akramakallahu, ni wani abu
Na'am.
da nake gani, suna fakewa su ce manzon Allah ya san gaibu. Amma wallahi malam, ko abin da suka gaya Shehu Tijjani ba su gaya manzon. Duk Shehu Tijjani ya sani. Suka ce wai wa ma la nihayata lahu, da ma abin da ba shi da iyaka ya sani. Wallahi malam, sai na ga wato Allah yana tona musu asiri. Wato daman ba target ɗinsu ba ne manzon Allah ma. Su suke yi kawai in sun kawo daga an yadda to sai a ɗaga Shehu kamar yadda suka ɗaga shi a nan sama da manzon Allah, a ce Shehu ya san da abin da ba shi da iyaka. Shehu ya san da abin da ya faru kafin a yi halitta, duk yana da wannan sanin. Bayan an yi halitta duk yana da wannan sanin. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace.
Amin.
Malam, jama'a suna ta fahimta.
Barakallahu fikum.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Ahsanallahu ilaikum.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka maka da alkhairi kai ma insha Allah. Mun doki kwala kusan na ƙarshe insha Allah. Shi mu duba mu dasa aya insha Allah. Alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. To jama'a, zan ba wasu ɗaya mutum ɗaya, amma ga shi network su kuma ba ya kyau. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, mai magana?
Sunana Ɗahiru Muhammad Inuwa daga jihar Adamawa.
Allah ya kiyaye malam da duniya na jinka.
To Malam Muhammad, ina muku sallama irin na addinin Musulunci, ina gaida malam, ina masa fatan alkhairi.
Barakallahu fik Malam Tahir.
Walaka ya Sheikh, muna maka fatan alkhairi Sheikh.
Na gode sosai, jazakumullahu khairan.
Amin ya Sheikh, gaskiya mu kam sai dai godiya Sheikh, kulli yaumin kuna ƙara tabbatar da digadigan mu akan koyi da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya tabbatar da mu.
Amin ya rabbi. Ni malam ina da ɗan bayani kaɗan ne akan bawan Allah ɗan Tijjaniya da ya sauka nan, wanda yake cewa ba wai ana nufi da cewa Shehu ya san gaibu ba ne, har ya kawo misalsalai shi ne ya kawo.
Na'am.
Farko ya kamata duk wani ɗan Tijjaniya ya sani, idan ana magana akan abin da ya shafi maluman Tijjaniya, ana magana ne akan abin da yake cikin addinin Musulunci. Ni ina ga da ya kamata in bai kawo hujja ba sai ya yarda da abin da malam ya faɗa. Maganar da malam ya faɗa ya ce gashi an rubuto a cikin littafin Jawahirul Ma'ani cewa Shehu ya san gaibu. Da sai da ya ce Shehu bai san gaibu ba sai ya kawo dalili, saboda shi malam da ya ce maganan haka take sanin gaibu ne, ya ɗauki mizanin ne abun da ya zo ka'ida a shari'a na addinin Musulunci. To menene wannan ka'ida da shari'an nan? Sai ya duba ya gani a cikin Alkur'ani da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To wannan aiki da aka ɗauka aka ba wa Shehu, sai ya auna ya gani Shin aikin kishiyantan Allah yake yi ne? Aka ce mishi ya san gaibu, ko kuma a'a, aikin baya da alaka da kishiyantan Allah? Duk mutumin da aka ce ya san zai iya in ya ganka ya baka labarin abin da yake tattare da kai, ko da ya zamanto kamar da aka faɗa, in ya zauna yau da kai na tsawon lokaci ne, ya san ɗabi'un yau kana farin ciki, gobe kana wannan, in dai aka danganta shi da kalman gaibu ne, to ai na Allah ne kaɗai wannan sanin gaibu ne. To da sai ya kamata sai ya kawo hujja a cikin addinin Musulunci, sai ya ce a gashi Allah ya ce a cikin Musulunci sanin gaibu ba shirka ba ne, sannan kuma in ma an jingina wa Shehu to ba sanin gaibu ba ne, sai ba da dalili. Amma gaba ɗaya bayan ya gama fassara abin da ransa yake so, bai ba da dalili ba, sai ya ƙara tabbatar mini. An sha faɗa mana kan cewa lokacin da malam ya soma wannan karatun littattafai ɗin guda biyu, akwai shi wannan bawan Allah shi ma ya saka karatu. Duk lokacin da malam ya yi karatu zai je ya warware shubuhan malam. To nan ina cikin wucewa kwasam sai na kalla inda ake yin karatu, don ni dama ban yadda ana yin karatun ba. Sai nake gani a sai a ce a kunna bidiyo, ai lokacin da malam yake saurara, shi wancan malamin da yake cewa duran da malam ya karatu zai je ya yi karatun shi, shi ma ya warware abin da malam ya karanta ya fassara, sai ya ce wa shi wannan din, kunna ka gani, a lokacin da ya karanta a filin minti kaza ya yi fassaran ba daidai ba, ga abin da maganan yake nufi. To a madadin da shi ma da sai ya saka littattafan guda biyu haka, ya ɗauko Al'uqudud Durriya ya karanta, sai ya ba da fassaran daidai inda malam yake bayarwa da littafin Jawahirul Ma'ani. To amma baya yin haka. To menene ya ƙara tabbatar min ne wannan maganan? Gaba ɗaya 'yan Tijjaniya idan za a ce an faɗa abu a cikin littafinsu, to ba za su iya jawo gurin su karanta ba. Saboda me yasa? Na tabbatar ba su iya karatun ba. Ko da kuma za su iya karatu, in sun zo sun ba da fassara, za a ji wanda maluman sunna suka karanta shine gaskiya. Amma in ba haka ba, ba inda za a yi kace kana gurin aiki kuma kana sauraron program, bai hana ka saurare ba, wai kuma ka kafa hujjan da cewa wai babu littafi a gurinka, kuma har ka gano abin da aka fassara da cewa sanin gaibu ne ba haka yake ba. To wannan nake kara kira da 'yan Tijjaniya, ana magana ne akan ba ma addinin Musulunci kariya. Da sun ce abin da yake cikin littattafan Tijjaniya ba Musulunci ba ne, shi kenan an wuce gurin, za a bar su da fahimta. Amma duk wanda zai magana ya ba ma Tijjaniya kariya, sai ya ɗauko aya a cikin littafin addinin Musulunci ko hadisi, sai ya tabbatar da abun. Wannan na ɗaya ya ƙare a kansu. A gurguje malam, magana na ƙarshe dangane da abin da ya shafi 'yan Tatsine. A matsayin ku na manyan malumanmu wanda kuke tare dukkan wani matsala idan zai shiga cikin addinin Musulunci, don yanzu mun tabbatar a duniya ba wanda yake ba ma addinin Musulunci kariya irin maluman sunna. To ban san ko kuna da wannan matakin ba, ko kuma yin haka daidai ne a addini da dokan ƙasa. Ya kamata ku ɗauki wannan matakin malam. Kwanan nan da na kalla shi shugaban Kala Kato da ya ce an gayyace shi a gurin DSS akan wasu maganganu da yake yi da sauran shi, duk da yana alfaharin an bashi ambassador na zaman lafiya da sauran shi, sai yake cewa shi ya yarda da constitution na ƙasa, ya yarda da Alƙur'ani. To alfashi malam, ya kamata a matsayin ku na maluman sunna, abinda nake so ku dinga mai da hankali, duk wanda ya zo ya faɗa wani abu a cikin addinin Musulunci ya yi da'awansa, amma idan ya ɗauko karyan abun da ba a faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kuma an yi an yi da shi ya zo ya zauna ya fassara wani malami magabacin shi ne ya fassara wannan magana haka, idan ya gagara to ya nuna kan cewa shi wakilin arna ne, yana neman ya zagi Annabi Muhammad ne Samu dama ba sai ya fake da wannan ɗin. To ya kamata malamanmu a kai shi kara kotu, hukuma ta zo ta ajiye shi. Ai akwai sauran addinai suna ma musulunci raddin cewa suna neman mabiya su koma addinansu, amma suna jan su ne da hujjan abin da ya zo a littattafansu. Amma shi ya ce Qur'ani kadai, kuma ba littafin da yake rusawa sai Bukhari da Muslim. Da sai ya saka karatun Bukhari da Muslim din daga farkon babi, sai ya ce to ga ayan Alkur'ani da ta warware farkon wannan babin din, sannan kuma abu na biyu ga ayan da ta tabbatar da wannan hukunci. To shi ba zai yi haka ba, sai je yanki tsakiya, ya tafi ƙarshe, ya tafi ina, ya kawo hadisan da zai sa mabiyan shubuha. Dama su ba su san karatun hadisan ba. Shi ma kuma ya ce ba wai ya yi addinin musulunci ba ne, addinin ɗariƙa ya so mai. To ta yaya wanda bai yi addinin musulunci ba ya yi wani addini kuma zai ma addinin musulunci gyara? To kaga inda da gaske ne, Kirista idan ya musulunta yana ma 'yan uwan shi Kiristoci wa'azi da Bible don su ka dawo addinin da ya koma. To da sai ya ɗauko littattafan ɗariƙa ya fara rushewa, ya ce su dawo addinin tafi ne, amma bai yi haka ba, sai dawo addinin musulunci. To ya kamata malam ku mayar mana da hankali, duk wanda zai rusa addinin musulunci to ya zamanto kar ya taɓa Annabi Muhammad. In ya faɗi abun da babu, kamar da aka ɗau mataki akan Abdul Jabbar, to shi ma a masa haka. Allah ya tabbatar da mu akan sunna, Allah ya saka wa maluman mu da alkhairi, Allah ya ba su ikon bayyana mana gaskiya. Wassalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
To, muna godiya sosai jama'a, muna da kamar mutum da ya kan line da insha Allah mun duba jama'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Muhammad.
Na'am, malam kwala, sunan ka daga na ke kiran?
Sunana Yusuf Musa Inuwa nan Saminaka.
Ikon Allah. Malam Yusuf Musa, muna jin ka kan sai.
Mata da farko dai ina yi ma malam fatan alkhairi, kuma Allah ya kara yi masa jagora.
Amin, amin, amin. Jazakallahu khairan.
Muna godiya, muna maka albishir da cewa sako na shiga lungu da sako ko ina, kuma ana ji kuma ana karuwa. Yan ahalin sunna suna jin daɗi, yan ɗariƙun ma su ma masu fahimtar gaskiya suna jin daɗi, munafukai kuma ba sa jin daɗin al'amarin, amma ko sun ki ko sun so yana shiga.
Alhamdulillah.
Na'am, na'am.
A yan tafi ne su ma suna gani sun cuta sosai, yanzu ma da sun fara yadda da cewa akwai hadisan, amma wasu ne ba su yarda da su ba.
Gaskiya ne.
Kaga sako na isa ko ta ko ina, ana jin daɗi. Ma da ina yi maka fatan alheri ƙwarai da gaske.
Jazakallahu khairan.
Tsawaita ba, ina alheri akan al'amarin tun daga farko har ƙarshe nake sauraro.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je kwala kuma kan line insha Allah.
Amin wa iyyakum.
Allah ya mana ɗaya.
Shukran.
Assalamu alaikum kwala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Assalamu alaikum.
Na'am.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Ibrahim Abubakar daga Kwara State.
Kamar Ibrahim Abubakar daga Kwara, muna jin ka kan sai.
To Allah ya tabbata alkhairi to.
Amin.
Ina malam fata alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Amin, amin.
Dawa ta bai nake so yi to tun da ake nan ku, to kuma Allah na ya ba da ya yi tambayi da tafi sosai akan na akan yan kala fatan nan. Dawa shi ne to sai fata alkhairi. Sai kuma na biyu akan Jawahirul Ma'ani, da akwai ni a Jos da ke karanta Jawahirul Ma'ani a to ko wani malamin ma'ani suna ya sa littafin yana karantawa, to ya ji ƙwaya biya daina karantawa ne, ko ya soke ni ko kuma ya kasa ne daina ƙwaya biyu sani wani ana biyan sosai da sosai. Yana karanta duk awon da ake yanzu ya ajiye littafin ya daina karantawa. Malam Haris ake ce mai kawai a Jos. To ko ya tsorata ne yana karantawa ne mu sani ba, ya kamata a bibiye shi da shi ya sa littafin yana karanta, bibin ya fara karanta shi wanda gaske yanzu ya daina karantawa kuma ko ya soke mu sani ba, Allah walau.
Waye?
Wani malam ya ce Malam Haris a Jos da ya sa littafin yana karanta ana da wani ba ko ya soke ne mu sani ba.
To Allah ya amna.
Amin.
Ana sauke shi kwana biyu.
Eh, ya daina karantawa kwata-kwata yanzu kuma ko ya tsorata ne ya ga bai karanta ba ne kenan.
Ya ce hutun sallah.
Ya daɗe ba ya daina karanta ga baki ɗaya, tun daga an ta duk abin da ake karanta kamar duk gaban da wata suna gane gaskiya ta bayar da yake akan Jawahirul Ma'ani. Tun ni na fahimci wani mutanen ba gaskiya da tattare da su ba, nake cewa Salatul Fati ya fi ya jiya ga karatu a cikin Jawahirul Ma'ani din. To kuma ya fara zuwa ki ya karanta littafin ko ya bai ko bai soke ba kuma yanzu.
Allah ya muna godiya sosai, Allah ya sa
Na abu na gode, Allah saka alheri.
Jama'a ku yi haƙuri, mu duba. Malam Yano, kana tare da mu ko?
Ina tare da ku, malam.
To shi kenan, mun sauka da kai insha Allah, mun duba mu da aya nan.
Na gode, na gode sosai, na gode.
Allah ya saka.
Malam, ina fata alheri.
Na gode, jazakallahu khairan.
Na'am, shek, mun sai nan, mun sai nan insha Allah. Muna godiya sosai masu sauraron mu da masu bibiyan mu duka.
To malam.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya yi mu baki ɗaya. Shek, kamar yadda muka saba, kalmar ka na ƙarshe insha Allah shi mu duba mu
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, ku sani manufa ta wannan karatu ba manufa ce ta tozarci ko cin mutunci ba ga kowa. Manufa ce ta ka'idar da Allah subhanahu wata'ala ya dora mu: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ma'ana, Allah yana cewa da mu idan mun yi saɓani game da sha'anin addini, to mu koma ga Allah, mu koma ga manzon Allah, in dai da gaske mun yi imani da Allah da ranar lahira, kuma wannan shine alkhairi kuma shine kyakkyawar fassara. So da haka dukkanin wanda yake da wani abin tattaunawa ko abin da ya shige masa duhu ko wani tsokaci ko wani gyara cikin abin da muke yi na karatu, to ga ka'idar da Allah ya shimfiɗa mu a kanta, sai mu zo mu tattauna. Wannan shine manufar. Da haka idan mun faɗi wani abu da ya ɓata wani rai, muna fatan ya yi haƙuri ya yafe mu, amma dai wannan ita ce manufar tamu. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.